الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Albishirinku masu saurare. Barkanmu kuma da sake saduwa akan wannan dandali namu mai albarka. Ni ne naku Alhaji Afrika nake gabatar muku da wannan shiri kamar yadda na saba yi kowane lokaci war haka. Farko na muku marhaba da war haka. A wanda ke kan gidan rediyon mu na daga www.tankofm.com kan wurin gidan rediyon mu na muku marhaba da warhaka. Ke sauraron mu kan Facebook kan Alhaji Afrika da kuma Tanko FM, na muku barka da warhaka. Da fata na samu kowa cikin koshin lafiya. To, yau maudu'in da muke da shi yau, muna da maudu'i kan batun tarikar Tijjaniya. Kuma yau na da mai martaba Sheikh Abdul Fati Sani a Tijjani daga ƙasar Najeriya, za mu tattauna kan batun tarikar Tijjaniya. To, ba za mu bata lokaci ba, a yi kokara share bidiyon ya so ya je nisa ya so mu soma shirin. To, farko zai mai sallama, bayan ya shigo shi mu ci gaba da shirin. Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Afirka, kana lafiya?
Lafiya lau, barkanmu da warhaka.
Himma ya ƙoƙari?
Lafiya lau, lafiya lau, alhamdulillah.
Ahlan bikum, ahlan bikum, masha Allah.
To, shin ce farko dai a tambaya da nake da shi ne, in an ce tarikar Tijjaniya me ake nufi?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم.
ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه.
نعم.
Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron mu a faɗin duniya gaba ɗaya akan wannan dandali mai albarka na Tanko FM ko kuma a Facebook na Alhaji Afirka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah sannan kai dan uwa mai albarka Alhaji Afirka, muna roƙon Allah ya ɗaukaka wannan dandali naka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Insha Allah. To alhamdulillahi, kamar yadda aka yi tambaya menene ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wannan ɗariƙa, in an ce ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗaya ce daga cikin manya-manyan ɗariƙun sufaye waɗanda aikinsu shine sadar da mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma yanda mutum zai ƙara kusanci ya tsarkake zuciyarsa. Domin kamar yanda malamanmu sufaye suke bayani a gurare daban-daban cewan shi akwai maƙamai uku da musulunci ya zo da shi. Maƙamai uku ɗin nan, maƙami na farko akwai maƙamul Islam, maƙami na biyu akwai maƙamul iman, maƙami na uku akwai maƙamul ihsan. Idan ka ce maƙamul Islam, za ka samu wannan maƙamin akwai malaman da suka keɓanta waɗanda suke kula da wannan maƙamul Islam ɗin, sun yi rubuce-rubuce a kai da sauransu. Idan ka shafi abin da ya shafi fuqaha'u, sun yi mana rubutu akan abin da yake gyara sallah, yake ɓata sallah, zakka, hajji, azumi da sauransu. Wannan maƙamin nasu ne. In kana nema sai ka tafi littattafan fuqaha'u irin wannan, zaka samu maƙamul Islam. Abu na uku wanda Annabi ya faɗa, kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin hadisi, duk wannan muƙaman sun zo, shine muƙami na biyu, maƙamul iman. Maƙamul iman ɗin nan shine muƙamin da ya kai lokacin abin da mutum zai yi imani da Allah da mala'ikunsa da annabawansa da imani da ƙaddara da khairihi da sharrihi, duka waɗannan su kuma zaka samu malaman tauhidi su ne waɗanda suka yi rubuce-rubuce a wannan ɓangaren. Maƙamul ihsan, wanda shine maƙamin ƙarshe, shine maƙamin da yana da alaƙa da zuciya, ta yanda idan kana bautawa Allah zaka ga kaman ga ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala kana ganin sa. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kaman ga ka kana ganin sa, inji manzo Allah. Fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah, to ka ji a ranka innahu yaraka, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin ka. To wannan maqamul ihsani din, a bautawa Allah da gyaran zuciya ta yanda zaka ji kaman ga Allah kana ganin sa, ko ka ji shuhudin kaman gashi shi Allah yana ganin ka, wannan malaman sufaye su ne malaman da suke riƙe da wannan gidan. Zaka samu ana samun ɗariƙu daban-daban kafin ɗariƙar Tijjaniya, irin su ɗariƙar Qadiriyya, Naqshbandiyya, Rufa'iyya, Khalwatiyya, irin waɗannan aikinsu shine gyaran zuciya. Shu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zo da ɗariƙarsa, sai ta zamanto ita ce ɗariƙa mafi sauƙi, mafi gwada hanya, mafi inganci. Shi ma sai ya shiga cikin wannan silkin wanda duk yake so ya yi ɗariƙa cikin sauƙi kuma ya sadu da Allah cikin sauƙi. So Shehu Tijjani ya zo ya ce to ga ɗariƙarsa Tijjaniya, ya kawo ta a karɓe ta, wanda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa asasin da aka gina ɗariƙar Shehu Tijjani a kai, kamar yadda ya zo cikin Ruhul Adabi, Shehu ya ce: "Tariqu mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani." Ɗariƙar mu ɗariƙu mahadil fadli, ɗariƙa ce ta tsantsan falalar Allah, saboda a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani Allah zai iya maka abin da ba za ka samu a wani waje ba in ba cikin ta ba. Mahadul fadli kenan, tsantsan yardan Allah. War ridwani kuma ɗariƙa ce ta neman yardan Allah. Ussisa, an kafa ɗariƙan Tijjaniya ne bis sunnati, da sunnar Manzon Allah, wal furqani, da Alqur'ani. Duka ayyukan ɗariƙar Shehu Tijjani ba aiki ɗaya wanda su ne asalin ma'anoni na ɗariƙar wanda ba za ka same shi cikin sunnar Manzon Allah ba, ba za ka same shi cikin Alƙur'ani ba, kamar yadda watakila bayani nan gaba zai zo. Da haka a wani waje, kafin in ba da dama ka ƙara wata tambaya, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa, yana cewa ita ɗariƙan nan saboda igiya ce ta Allah, yana cewa: "Alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fanahjun yunawi dhikra nahju shaqa'i." Shehu Ibrahim ya ce ku riƙe wannan igiya ta Allah ɗin, Alƙur'ani kenan da sunnar manzo Allah, wanda daga cikin su aka yi istisqa'in ɗariƙa, yake cewa: "Lil abdi wasiqan fanajun yunawi dhikra nahju shaqa'i." Duk wata hanya da kaga ya karkacewa Alƙur'ani, to hanyar banza ne, hanyar mutanen banza ne. Sai ya ce: "Wa in qulta, in kace min, hal hadha alwirdu nahji Muhammadin, shin wannan ɗariƙa Shehu Tijjanin hanyar manzon Allah ne? Aqulu na'am, sai in ce maka eh. Wurdi li naili safa'i, wurdin nan da nake na Shehu Tijjani wurdi ne da zai warkar da zuciya na, ya cire mata tsatsa, ya sada ta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu."
A cikin wuridin ɗariƙar Shehu Tijjani ba a ambatan kowa illa Allah, sai Allah shi kaɗai ake ambato. Abu na biyu, tusalli alal muhtari khairi wara'i, kai ta salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine shugaba kuma macecin bayi. Fama fihi zikru shaykhi, a cikin wuridin ɗariƙar Shehu Tijjani ba a ambatan shehi. Kaga mutum ya riƙe carbi misali, ya zauna ya ce yau ka taɓa ganin Alhaji Afirka wani wanda ya je a masallaci yan ɗariƙa ko a wani waje aka je aka zauna kaga wani ya ɗauki calbinsa yana Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, ko ya zauna yana Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Babu. Fama fi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi, ba a ambatan wani shehi, ba a ambatan Shehu Tijjani, ba a ambatan wani shehi. Fa wirdi lida'il abdi aini dawa'i, wannan wuridin muna yin shi ne dan samun tsarkakar zuciya da samun ciwon da yake cikin zuciyarmu na gilli, na hassada, na munafunci, na ƙin juna, na rashin son ibada, na rashin son addini, na waɗannan abubuwan. Amfanin wuridi duk ya zo ya kore maka su, ya cire maka waɗannan ciwukan. Shine Shehu ya ce ruwaidukum, to ku ba a hankali, la tunkiru an jahalatin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ku yi musun wannan wuridi an jahalatin, saboda jahilci. In ji Shehu ya ce kar a yi musun wannan wuridi saboda jahilci. Dala zan ɗauko haske kafin nan, bari in ƙarasa wannan gabas sai mu ɗauko haske. Yana cewa la tunkiru, kar ku yi musu an jahalatin, saboda jahilci, libaghiyin, saboda zalunci, wa udwanin, da ƙetare iyaka, wa ainu jafa'i, da kuma tsantsar jafa'i. To wannan ita ce ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shine abin da ɗariƙar ta ginu a kai. Wannan ita ce haƙiƙanin ɗariƙa, ba ragi babu ƙari, ɗariƙa ce da aka gina ta kan tsantsayar da Allah. Bani sakan ɗayan ɗauko haske insha Allah.
Insha Allah, Allah ya. To, bari mu ji karatun Qur'ani kamin
فتوبوا إلى باري.
A yi ƙoƙari iso a share wannan bidiyon iso ya je nisa. Wayanda suka zo kai duka, a yi ƙoƙari a share bidiyon iso ya je nisa. Kar ku manta, ni ne naku Alhaji Africa nake gabatar muku da wannan shiri. Ina tare da malaminmu Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjaniya, muke tattaunawa kan batun tarika Tijjaniya. Zuwa anjima kuma bayan mun tattauna tare na buɗe wayan tarho, duk wayan da ke da tambaya ko wani karin bayani suke nema, kuke neman ne, mun ba da hanya iso a yi wannan tambaya. To, kuna sauraron mu ne kan gidan rediyon Tanko FM daga nan kasan Amurka nake kawo muku wannan shi, daga nan Columbus da Ohio, kasan Amurka nake kawo muku wannan shiri. Ina tare da malamin mu kamar yadda na faɗi, Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjaniya, muke tattauna kan batun tarika Tijjaniya. Ai ƙoƙari a share wannan bidiyon kamin malam ya zo ya komo mu ci gaba da shirin. Kuna samun mu ne kuma kan Facebook da kuma wurin da ke da suna Alhaji Africa da kuma Tanko FM, wurin kuke samun mu, da kuma kan pejin Abdul Fatih Sani Tijjani Shehu muke tattaunawa. Shi yasa akwai tambayoyi da yawa da zan yi mai, na fata mun samu ya ba mu ansan. Bayan haka nan na buɗe wayan tarhon kuma iso duk wanda ke da tambaya kun ya ku turo muna tambayoyinku iso in Allah yadda ya ke ce mai ibadar ansa. To, sun ce an doki wutan wurin malam, wurin Sheikh, shi yasa yana ƙoƙari ya samu haske. Bayan haka nan shi mu ci gaba da shirin. Shi sa ku ji karatun Qur'anin, bayan haka nan shi mu ci gaba. To, malam ya, Sheikh ya komo. So bismillah, Sheikh.
Eh, ai mana afuwa, ka san yanayin abubuwan na Najeriya.
Sai Afirka haka nan ne. Haka nan ne.
To, wannan shine kamar yadda na yi bayani, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wannan shine ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗariƙar da aka gina ta akan ilimi don kuma neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine haƙiƙanin ɗariƙa. Na'am.
To, malam, ya aka yi aka samu tarikar Tijjani?
Na'am, yanda aka yi aka samu ɗariƙar Shehu Tijjani, shi dai a farko shi wannan mai ɗariƙa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahul karim, babban malami ne wanda yake duniya ta yi mai shaida akan malinta da ilimi da tsoron Allah, wanda malamai waɗanda ba 'yan ɗariƙarsa ba, kamar irin su a Sheikh Muhammadu Bashir Zafir Almadani a cikin littafinsa mai suna Al-Yawaqit Thamina fi A'yani Madhhabi Alimil Madina, wanda ya kawo tarjamar Shehu Tijjani. Akwai irin su Saidi Muhammad Ja'far Al-Kittani, Cikin littafinsa Salwatul Anfasi, wanda shi ma yayi bayanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Akwai irin mai littafin nan na Al-Istiqsa fi Akhbaril Maghrib al-Aqsa, a juz'i na 4, shi ma yayi tarjaman waye Shehu Tijjani. Sannan akwai Al-Allama Al-Jalil Al-Ustaz Sheikh Muhammad bin Mahmud Makhluf a littafinsa Shajaratun Nur Zakiyya fi Tabaqatil Malikiyya, wanda shi ma ya kawo tarjaman Shehu Tijjani. Waɗannan malaman kaf ɗinsu ba Tijjanawa bane, amma daga ciki dan domin an ce aka samu ɗariƙar Shehu Tijjani, ina so ka ji yanda aka yi. Dan daga nan abin da yake akwai Maulana Shehu Tijjani, kamar yadda suka kawo misali malami ɗaya mu bada magana a kansa, da ya tashi tarjama Shehu Tijjani shine a Sheikh Muhammad al-Bashir Zafir Al-Madani a cikin littafinsa Al-Yawaqitus Samina fi Ayani Mazhabi Alimil Madina, da ya kawo tarjama Shehu Tijjani yace shine Ahmad bin Muhammad bin al-Mukhtar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim Al-Sharif At-Tijjani Al-Shahir Al-Qudwatul Kamil Al-Arif Ar-Rasikh جبل السنة والدين العلامة الدراكة المشارك الفهامة الجامع بين الشريعة والحقيقة نادرة الزمان ومصباح الأواني. Wannan tarjama da kaji na yabo shi yayi wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an haifi Shehu Tijjani hijira tana da shekara wato 1150, wanda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya nemi ilimi, ya haddace Alqur'ani tun yana ɗan shekara 7. Dukkan ilmai da ka sani za a haɗa, Shehu Tijjani yana ɗan shekara 25 radiyallahu ta'ala anhu ya haɗa. To a taƙaice kulasa yanda aka samu duk ɗariƙun alullahi, abin da ya shafi ɗariƙu da suka gabata, mafi yawancinsu da azkaransu da wuridansu duk Shehu Tijjani yayi. Su ɗariƙa Qadiriyya, Naqashbandiyya da sauransu, Rufa'iyya, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi waɗannan ɗariƙu. Lokacin da yayi wannan ɗariƙu yana ta yin azkarai, yana neman Allah ya bashi fatahi babba wanda zai zamana ya samu alfathul akbar, babban fatahi, ya zamana ya samu muƙami a cikin da'ira na waliyan Allah. Maulana Shehu Tijjani ya dawo Abu Samgun. A wannan guri ne Maulana Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gani ƙuru-ƙuru, ba wai gani na mafarki ba, gani ƙuru-ƙuru. Ya ga manzo Allah ido da ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Shehu Tijjani yace: "Da anka auradal mashayikh, ya Ahmad Tijjani, ka ajiye dukkan wuridan shehunai da kake yi, fa ana shaykhuka wa murabbika, ni yanzu ni ne shehinka kuma ni ne murabbinka." Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laƙana wa Shehu Tijjani waɗannan auradai da ka sani na ɗariƙan Tijjaniya: istighfari, la ilaha illallah, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka laƙana wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To kaji yanda aka yi maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya samo ɗariƙarsa ta Shehu Tijjani. Bayan ya yi wannan, Annabi kuma ya bashi izini ya laƙana wa bayin Allah dukkan waɗansu wanda suke buƙata suke so. Ɗariƙar Shehu Tijjani ba dole bane, amma ga wanda yake buƙata, yake sha'awanta, yake so, to Shehu Tijjani ya ba da izini radiyallahu anhu a laƙana masa wannan ɗariƙan kamar yadda shi ma ya karɓe ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yadda aka samu ɗariƙar Shehu Tijjani da aka yi zamana da almajirai da 'ya'ya, ɗariƙa ta yi tasalsuli har zuwa yau. Kaji yadda aka samu ɗariƙar Shehu Tijjani.
Na. To, tambaya na kuma ne, wane ne bambancin tsakanin Salatul Fati da ya ke ce mai Salatul Ibrahima? Domin Salatul Fati aka sani. To, tarikar Tijjani kuma na yin Salatul Fati. Wani bambanci suka tsakanin su?
Bambanci babu bambanci, dukkan su salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya bambanta su shine wannan lafazin da wannan lafazin ba iri ɗaya bane, amma dukkan su salatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin mu yi wannan, Kafin na je kanta a tsaye, ya kamata na ɗan yi gayauna, na yi dajiya akan wata nukuɗa da na faɗa, wanda wannan nukuɗar tana ɗaya daga cikin nukuɗoɗin da wanda suke wa Shehu Tijjani inkari bisa jahilci yasa suke inkari wa Shehu Tijjani.
Na, bismillah.
Wata nukuɗa ce wannan? Shine kasantuwar Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da muka ce ya ga Annabi, muka ce Shehu Tijjani ya ga Annabi ba a mafarki ba, a'a, ido da ido. Ido, Shehu Tijjani ya haɗu da ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido. To Ka san a nan wani zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ce Shehu Tijjanin da yanzu na faɗa an haife shi shekara 1150 bayan Annabi, yaushe kuma ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To hakikatan ba wanda zai yi wannan tambayan sai wanda yake jahili, wanda bai san menene hakikanin ilimi da mashigansa da mafitansa ba. Abu na farko, shin ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ana iya ganin Annabi. Ana ganin manzon Allah ta hanyoyi guda biyu: ko ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mafarki, wanda wannan kusan jama'a dukka an yi ittifaqi, malaman musulunci ba su samu saɓani ba, ana ganin manzon Allah a mafarki. Ba ma manzon Allah ba, Allah ma ana iya ganin sa a mafarki, tabaraka wa ta'ala. Wannan duka Ahlus sunna sun tafi akan haka. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, ba a mafarki ba, ya kazatan kana farke kaga Annabi. Ana iya ganin Annabi, dan haka Shehu Tijjani ya gansa. Dalili akan haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa cikin hadisi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'ani fil manami", wanda duk ya ganni fil manami, a cikin bacci, Allah ya maka tagomashi da arzikin ganin manzo Allah, ya ce fasayarani fil yaqaza, wannan da ya ganni a mafarkin Allah da zai ganni da ido da ido. Kuma manzo Allah wata riwaya ya ce fa inna shaytana la yatamassalu ni, shaytan baya kamanceceniya da ni. To kaga a nan da manzo Allah ya ce za a gan shi ido da ido, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sukan ce ai abin da Annabi yake nufi a lahira ne za a ga Annabi. Ya akaramkallahu, mu ba abin a hankali. In ka ce a lahira ne za a ga Annabi, hatta kafiri da Fir'auna da mushrikan Maka duka in sun je lahira za su ga Annabi. Kowa zai ga Annabi. To wata maziya ce cikin ganin Annabi a lahira da har Annabi zai ce fa sayarani fil yaqaza, zai ganni a farke, kuma Annabi bai ce a lahira ba? Annabi da ya ce zai ganni a farke yana nufin a nan duniya, kamar yadda an samu da yawa daga cikin malamai waɗanda suka gan shi. Da ba dan na yi nisa da library ba, da na ɗauko wani littafi sun timeme ka gan shi haka ya kai mujalladi ɗaya. Kamus ne, dictionary ne na wanda suka ga manzon Allah a mafarki da kuma ido da ido. Mu'jamu man ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil nawmi wal yaqza. Diwani sunayen wanda suka ga Annabi, wasu a bacci, wasu a farke, wasu kuma a bacci da farke. Wannan abu ne ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, bayan hadisin da Annabi ya faɗa, wani zai ce a'a, shi har yanzu bai yadda ba, hadisin nan yana da tawili. Zai iya cewa to ai mutumin da ya mutu ba a ganin sa. Sai mu tambaye ka, in ka ce ba a ganin Annabi, sai mu ce meye iskalin ka? Kana musun ba a iya mutuwa a dawo, wanda ya mutu ba a ganin sa? Me kake so ka tabbatar? In ka ce wanda ya mutu ba a ganin sa, to fa Qur'ani zai zo ya karyata ka. Qur'ani zai ce maka ga wane ya mutu an gan shi, abu kaza ya mutu ya dawo, abu kaza ya mutu ya dawo. Hadisi ma zai ce maka ga waɗanda suka mutu aka gansu. To kaga sai tambaya ya biyo baya. In kana inkari, me yasa zaka yadda da ga wani ya mutu an gan shi ya dawo, amma kuma kana inkarin manzo Allah ya rasu ba za a gan shi ba?
Za a gan shi na.
Kaga wannan tambaya ce mai kyau. Amma a gurguje ina neman ka bani dama in kawo wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda waɗannan ayoyi suna gwada haƙiƙanin a cewan idan mutum ya rasu ana iya ganinsa, ana iya ganinsa. Waɗannan ayoyi su suke mana bayani. Kamar misali faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Suratul Baqara wanda yake magana akan Uzair, ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Uzair ya je shigewa wata alƙarya, sai ya ga wannan alƙaryar ta zamo das, ba mutane a cikin ta gaba ɗaya, kaman ba a taɓa rayuwa a gurin ba. Ƙala, sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yanzu ya za a yi Allah ya raya wannan alƙaryan, wannan garin, bayan gaba ɗaya sun mutu? Kaga ba'da mautiha. To Allah sai ya yi mai wani abu a gurin. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya kashe shi a take, Allah ya kashe shi sai da yi shekara 100 yana mace. Thumma ba'athahu, sannan sai Allah ya kashe shi, sai ya tashe shi. Wannan Alqur'ani ne. Sai Allah ya ɗaga shi, sai ya tashe shi. Ƙala, sai ya ce kam labista, tsawon wani lokaci ka zauna a nan gurin? Ƙala, sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawmin, ina ganin kwana na ɗaya na yi ko kuma dai wani sashi daga cikin kwanaki. Ƙala, sai Allah ya ce mai bal labista mi'ata amin, ka zauna a nan tsawon shekara 100. Fanzur ila ta'amika, kalli abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, wanzur ila himarika. Allah ya har hatta jakinsa Allah ya kashe, ya ce kalli jakinka, ga jakin Bayan jakin an kalle shi, sai aka nannaɗe mai, gashi ya bushe, kasusuwansa sun bushe, ba nama, shekara 100 ya zama fari tas. Allah ya ce ka kalli yadda za mu yi, za mu ɗaga jakin, za mu raya shi. Shi ya mutu shekara 100 an gan shi, sannan jakinsa ya mutu shekara 100 an nuna mai yadda aka tayar da jakin. So ashe kaga wannan yana gwada mana ana iya mutuwa, wanda ya mutu ɗin kuma ya dawo a gan shi da Alƙur'ani. Abu na biyu, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim da ya tambayi Ubangiji ya ce qala rabbi arini kaifa tuhyil mauti. Allah ka nuna min yanda kake rayar da matattu. Ya za a yi mutum ya mutu sannan kuma a ce gashi an rayu an gan shi? Kaga kaman Annabi Ibrahim yana yi wa waɗanda suke inkarin ba a ganin annabi, kaman su yayi wa tambaya.
Na'am.
Allah sai ya ce qala awalam tumin, Annabi Ibrahim imani ne baka yi ba? Qala bala, sai ya ce a'a, na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, so nake zuciya na ya nutsu. Qala, sai Allah ya ce to fa kuz arba'atan min at-tayr, riki wasu tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, ka hada su ka kashe su ka markaɗa su guri ɗaya. Idan ka markaɗa su sannan ka ɗauki kowane ɓangare daga, ka ɗauki kaɗan daga cikin su ka jajje ka zuzzuba su akan dutse. Sun mad'uhunna ya'ti naka sa'aya, Allah ya ce ka kira su, bayan ka kashe su zaka ga sun zo maka suna masu tafiya. Wa alam anna Allah azizun hakim, ka san Allah mabuwayi ne akan komai kuma yana da hikima. Kaga wannan Alqur'ani ne, ga abin da suka mutu an kashe su kuma aka ɗaga su, kamar yadda Allah ya kashe wancan jakin na Uzairu, yake cewa kaifa nunshizuha summa nafsuha lahaman. Kaga Allah ya ce zaka ga yadda za mu shirya kasusuwan mu sa musu nama, sannan shi ya mutu shekara 100 an gan shi. Sannan in ka ajiye wannan hadisi sahihi wanda al-Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Huraira, yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i fa iza Musa qa'imun yusalli fa iza rajulun darbun ja'dun ka'annahu min rajul shanu'a wa iza Isa ibn Maryam alayhi salam qa'imun yusalli aqrabu an-nas bihi shibhan Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi wa iza Ibrahim alayhi salam qa'imun yusalli ashbahu an-nas bihi sahibukum. Wannan hadisin manzo Allah da ya kawo yake magana a ciki, annabi ya je Baitul Maqdis. Da annabi ya je Baitul Maqdis lokacin da Maqdis zai yi Isra'i da Mi'raji, annabi zai yi sallah a cikin masallaci. Annabi yana juyawa kawai sai ya ga annabawa da duk suka rasu tsawon shekaru kafin sa, wasu shekara 1000 kafin zuwan manzo Allah. Manzo Allah ya gansu kawai a bayansa suna tsaye, sun rasu, annabawa ne. Manzo Allah kuma yana juyawa ya ga waɗannan annabawan suna tsaye alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce ga Annabi Musa nan, ga Annabi Isa nan dan Maryamu, ya ce cewa wanda shi Annabi Isa ma yana kama da Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi, ya ce sannan kuma ga sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yana tsaye yana sallah. Manzo Allah ya ce wanda yafi kama da Annabi Ibrahim shine abokin nan naku, dan uwanku, shine sahibukum. Manzo Allah yana nufin kansa yana kama da Annabi Ibrahim. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce alhamdulillah, falamma dakala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-masjid al-aqsa, lokacin da manzo Allah ya shiga al-masjid al-aqsa, qama yusalli, manzo Allah sai tashi yana sallah, faltafata, annabi yana juyawa, su maltafata, sai annabi ya ƙara juyawa, fa idan nabiyuna ajma'una yusalluna ma'ahu, sai annabi ya ga duk annabawan Allah, Allah ya tara musu, ya tara mishi su suna sallah tare da manzo Allah. To kaga a nan in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da annabawa da suka rasu shekara 1000 ma wasu kafin sa, sannan ga matattu da muka samu a cikin Alƙur'ani, Allah ya tayar da waɗannan matattu an gansu. To meye iskalin ka in an ce za a ga annabi kai ka ce a wanda ya mutu ba a ganin sa? Sannan tambaya, in an ga annabi, annabi ya zama Allah ne? Annabi yana nan a bawansa, Allah yana nan a Allahnsa. Kuma wannan yana daga cikin buwayar Allah. Ko kana inkarin musun cewan Allah ba zai iya dawo da annabi ba ne a gan shi? To amma ka san bil'ara mun yi wani bayani kwanaki a wani shafi da muke karatu, hatta Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya tabbatar da cewa ana iya ganin matattu ƙarara, kuma mun karanto gurin da shafi, amma wata rana za mu zo in Allah yadda za mu yi karatu akan haka. To hikimar kawo wannan bayanin sardin dan kar mutum ya ji an ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ga annabi, ya ce a ta ina ya ga annabi, wanda ya mutu ba a ganin sa. To kaga ga wanda suka mutu ana ganin su. Dan baka da kuɗi a aljihunka, baka da kuɗi a bankaɗan fulanka, baka da kuɗi a bankinka, kar ka ce kowa talaka ne. A kai ne baka da shi. Wanda baya ganin annabi, kai da baka ganin annabi shikenan, Allah ne baka da rabo, shikenan ka tafi a baka gani. Amma alal aƙallin kuma kana da imani zaka sallama.
Amma manzo Allah ana ganin sa, kamar yadda na gaya maka akwai littafi sukutum da bayin Allah suka yi akan wannan. To wannan shine. To idan mun dawo kan tambayar ka da kai, Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, wannan ita Salatul Fati, kamar yadda Shehu Tijjani shi ma manzo Allah akwai salatin da Shehu Tijjani yake yi, wanda salatin Shehu Tijjani yana yawan yin ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai ya bar yin ta ya koma kan Salatul Fatih lima ughliqa. Da haka Shehu Tijjani ya koma kan Salatul Fatih lima ughliqa, yana yawan ambatanta, yana yawan yin ta, radiyallahu anhu. Kuma wanda yayi yana ɗaya daga cikin sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda lokaci ya bamu dama za mu yi magana wajen yin lazimi. Ba a sharɗanta maka sai da Salatul Fati za ka yi lazimi ba, za ka yi da duk salatin da ka ga dama, in dai ta inganta wannan salati za ka yi da ita, ba wani abu insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. To in muka duba tarika Tijjaniya na wazifa. Na muna so mu duba wazifa. Me yasa tarika Tijjaniya ke yin wazifa?
To abin da yake akwai wanda kamar yan uwa za su abin nan shine wazifa. Za mu zo meye wazifa, meye ma'anan wazifa. Amma kafin nan ina so mu yi ittifaki da ni da masu sauraro na.
Bismillah.
A cewan sunan Tijjaniya, wasu za su ce idan Tijjaniya, kamar yadda zaka ji magauta suna faɗa, in Tijjaniya addini ne, Sayyidina Abubakar yayi Tijjaniya, Sayyidina Umar yayi Tijjaniya, Sayyidina Usmanu yayi Tijjaniya, Sayyidina Ali yayi Tijjaniya, Annabi ma sallallahu alaihi wasallam shi kansa yayi Tijjaniya, ya san wani Tijjaniya. To wannan idan ka ji mutum ya faɗi wannan magana, na farko dai ɗayan biyu, imma jahili fitik, imma kuma ɗan son zuciya, kuma abin a yi mai dariya ne. Akwai abin da malamai suke cewa la mushahata fil istilah, ba ma damuwa da suna. Yanzu misali kamar sunan wannan tasha naka mai albarka, misali Tanko FM. To in an zo an ce Tanko FM, kar mu damu da Tanko FM, aikin da Tanko FM take yi shi muke so mu sani. Da aiki za mu damu. Dan haka zaka ga a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu duk musulman duniya in ka ce mishi Hanafiya mazaban al-Imam Abu Hanifa, Malikiya mazaban al-Imam Malik, Shafi'iyya mazaban al-Imam Ibn Idris al-Shafi'i radiyallahu anhu, al-Imam Ahmad Hanbaliya, waɗannan duka mazahibu ɗin sun a zamanin manzon Allah akwai sunan wani abu Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, akwai su? Babu su.
Babu su haka.
Amma aikin da mazaban Malikiya take yi a zamanin Annabi akwai shi. Aikin da Shafi'iyya take yi a zamanin Annabi akwai shi. Aikin da Hanbaliya take yi a zamanin Annabi akwai shi. Aikin da Hanafiya take yi a zamanin Annabi akwai shi. Ko da babu suna, amma aikin akwai shi. Kaman kira'o'i, yanzu in ka zo za a ce maka da wata kira'a za ka yi, za ka ce zan yi karatu da kira'an Warshu, zan yi karatu da kira'an Qalun, zan yi karatu da kira'an Hafsu. Annabi ya san wani Warshu? Bai san shi ba. Ya san wani Hafsu? Bai san shi ba. Ya san wani Qalun? Bai san shi ba. Waɗannan sunayen babu su a zamanin Annabi, amma aikin da yake ƙarƙashin sunayen akwai su a zamanin manzon Allah ko babu? Akwai su a zamanin manzon Allah. To haka in ka zo ɗariƙoƙi, Tijjaniya a babu sunan Tijjaniya a zamanin Annabi. Ƙadiriya babu sunan Ƙadiriya a zamanin Annabi, kamar yadda babu Malikiya, babu Shafi'iya, kuma ka yadda da su. Amma aikin Tijjaniya akwai shi a zamanin Annabi, wannan kuma ko kaki ko kaso akwai shi. Dan me aikin Tijjaniya? Abu uku ne. Na farkon su shine istighfari, na biyu salatin Annabi, na uku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istighfari, kai istighfari ka fita daga cikin dauda, daga cikin datti. Sannan istighfarin kai tura ka fadar manzo Allah, ka shiga kai ta salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya riƙe hannun kai kai ka fadar Allah, la ilaha illallah. To wanda ya zo ya ce babu istighfari a zamanin Annabi, me yayi? Kaga yayi ƙarya. Wanda ya ce babu la ilaha illallah a zamanin Annabi, me yayi? Yayi ƙarya. Wanda ya ce babu salatu Annabi a zamanin Annabi, me yayi? Ƙarya. To ashe dan sunan babu shi a zamanin Annabi amma aikin akwai shi, to wannan yana gwada maka akwai shi a zamanin Annabi, kamar yadda babu sunan Malikiya a zamanin Annabi amma akwai aikin Malikiya, kamar yadda babu sunan wani karatu Warshu ko Hafsu a zamanin Annabi amma aikin karatun akwai shi, amma sunan babu. To don haka wannan yana da kyau jama'a su fahimta, a daina yaudaran mutane, ga abu yanda yake a fili. To wannan abin da zai baka a aikin Tijjaniya shine aiki ne abu guda uku.
Kamar yadda ka yi tambaya. Na farkon su, kafin mu je kan wazifa, shine akwai alwurdul lazim as-sabahi wal masa'i. Akwai wuridin da ake yi na lazimi safe da yamma. Da safe dukkan batijjani in ya tashi zai yi wuridin safe, shine zai yi istighfari 100 bayan niyya da karanta niyya, zai yi istighfari 100 100, sannan zai yi a salatin annabi 100, zai yi la ilaha illallah 100. Da yamma ma zai ƙara maimaita irin wannan. Sannan lokacin da zai yi wazifa, sawa'un wazifarsa ta asuba ce ko ta yamma, wazifan nan bayan an zo an buɗe ta da sauransu, za a yi istighfari 30, za a yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 50, za a yi la ilaha illallah 100, za a yi salatin annabi 12. Wannan ita ce wazifa na ɗariƙar Shehu Tijjani. To waɗannan abubuwan in ka zo ka ce babu su, babu kyau, wa kake wa raddi? Kana juyarwa manzo Allah magana ne, saboda gashi abinda Alqur'ani ya tabbatar mana a cewan Allah yana faɗa: wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairun wa a'zamu ajra wastaghfiruhu inna Allaha ghafurur rahim. Allah yana faɗa: wastaghfirhu, ku yi istighfari. Walladina idza fa'alu fahishatan, Allah ya ce kaga waɗanda in sun aikata mummunan aiki, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullaha, sai su tuna da Ubangiji, fastaghfaru li zunubihim, sai su yi ta istighfari, suna yawan istighfari. Wannan shine dalilin da yasa 'yan Tijjaniya suke yin istighfari li zunubihim a Ali Imrana. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa: fa qul tastaghfiru rabbakum, ku yi ta istighfari kuna neman gafaran Allah, innahu kana gaffara, Allah mai yawan gafara ne, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake muku sama ta zamanto kamar indararo, ana ta zubar muku da ruwa malam, ba za ku shiga cikin fari ba. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai ba ku madadi na kuɗi in kuna yawan istighfari. Wa banina, Allah zai ba ku ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku a jannatai, wato gonaki kenan. Wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku koramai. To kaga wannan duk Alqur'ani yana gwada mana istighfari yana da tasiri a rayuwar mumini. Dan haka Tijjanawa, Shehu Tijjani yadda manzo Allah ya dora shi, shi kuma ya dora muridansa cewa su dinga rayuwa da istighfari. Sannan in ka duba hadisai da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita istighfari, fa inni wallahi, manzo Allah ya ce kun ganni, la atubu ila Allah, nakan tuba zuwa ga Allah, fil yawmi, a rana, mi ata marra, so 100, aw 70 marra, a wata riwaya so 70. To manzo Allah yana yawan gwada mana cewa mu dinga yin istighfari, kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duba, aljanna ta tabbata liman wujida fi sahifati istighfarun kathirun, ko liman wajada fi sahifati istighfaran kasiran. Aljanna ta tabbata ga wanda ya samu istighfari da yawa a cikin, wato a cikin sahifarsa, a cikin takaddarsa ranar kiyama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Manzo Allah yana cewa: wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake damkar ikonsa, law akhta'tum, da ce za ku yi ta yin zunubi, hatta tamla'u khatayakum ma bainas sama'i wal ardi, zunubin ku ya cika tsakanin sama da ƙasa, sun mastaghfartumullaha, kuka nemi Allah ya gafarta muku, la gafara lakum, da Allah ya gafarta muku. To kaga irin waɗannan hadisai suna gwada mana muhimmancin istighfari. In ka tafi kan salatin manzon Allah, wuridin Tijjaniya na uku shine a salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ta salati, Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Sannan manzon Allah yana faɗa a hadisi: man salla alayya wahidatan, duk wanda ya min salati ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah zai mai salati 10. Wa huttat anhu asharata sayyi'at, sannan za a ruguje mai wasu manya-manyan wato zunubai guda 10. Wa rufi'at lahu ashar darajat, sannan za a ɗaga martabansa da daraja, za a bashi darajoji guda 10, kamar yadda al-Imam Nasa'i ya kawo. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa: man salla alayya min ummati salatan mukhlisan min qalbihi sallallahu alaihi biha asharan salawatin wa rufi'a anhu ashar sayyi'at. Duk wanda ya min salati ɗaya cikin al'umma na yana mai ikhlasi daga zuciyarsa, manzo Allah ya ce Allah zai yi mai salati 10 da wannan salati ɗaya ɗin, sannan kuma za a ɗaga darajarsa, sannan kuma za a kankare mai zunubansa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wuridi na uku na Tijjaniya, wanda su ne Tijjaniya, su ne foundation da aka ɗora Tijjaniya a kai, Shine kalma na kalimatul ikhlasi, ita ce la ilaha illallah. Wannan kalma da kake ganinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da Annabi ya zo ya yi a duniya, Annabi ya zo ne don ya tsaida wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akan ta Annabi, akan ta Allah ya turo manzon Allah. Da haka manzon Allah ya ce umirtu an uqatila nasa, Allah ya umarce ni in yaƙi mutanen da suke yaƙana hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai gaba ɗaya duniya malam ta karɓa, ko ina ana gunji ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah da ake yi shine sirrin turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya zo ya ganka kana la ilaha illallah ya ce maka dan bid'a, da kai da shi waye dan bid'a? Shine cikakken dan bid'a, shine cikakken dan bid'a. Saboda ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, manzo Allah yayi istighfar, yayi la ilaha illallah nan yana faɗanta, yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da na faɗa, ni Annabi ban faɗi wata kalma mafi girma ba, annabawan da suka gabace ni ba su faɗi wata kalma mafi girma ba. Manzo Allah ya ce sama da faɗin la ilaha illallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama nara ala man qala la ilaha illallah yabtaghi biha wajha Allah. Manzo Allah ya ce Allah ya haramta wutan jahannama akan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, a cewansa la ilaha illallah ɗin nan kuma yana neman yardan Allah da la ilaha illallah. To kaga wannan abin da zai baka mamaki, dalilin shine zai komar da mu karatunmu na baya ɗazu da muka fara. Cewan ɗariƙun sufaye hikimar su gyaran zuciya da cire mutum daga cikin koda kai halakakke ne. Sai sa koda mutum yana halaka, yana cikin halaka, ka kaddar mutum yana shan giya, yana zina, yana caca, babu kyau, haramun ne ya daina, amma in yana faɗan la ilaha illallah, in Allah yadda ba zai mutu ba sai da imani. Haka manzo Allah ya faɗa hadisin Abu Zarr. Abu Zarr al-Ghifari ya ce na zo na samu manzon Allah, da na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yana bacci, ya ce sai na juya na tafi. Yace bayan na tafi sai na ƙara dawowa, da na dawo sai na tarar da manzon Allah ya tashi, annabi ya sa fararen kaya a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya kalli Abu Zarr sai ya murmushi, sai annabi ya ce man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljannata wa mata ala zalika dakhala aljannata. Manzo Allah ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai ikhlasi da tsantsantawa Allah bauta, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna, matuƙar ya mutu yana la ilaha illallah zai shiga aljanna. Abu Zarr al-Ghifari sahabin manzo Allah sai ya ji wannan magana, yanzu annabi mutum ya ce la ilaha illallah kawai sai ya shiga aljanna a tunaninsa. Manzo Allah Abu Zarr sai tambayi annabi, ka ji tambaya wata mai muhimmanci, sai ce wa manzo Allah wa in zana wa in saraka, ya Rasulullahi yanzu mutum zai shiga aljanna dan ya ce la ilaha illallah wa in zana, ko yana yin zina, wa in saraka ko yana yin sata? Manzo Allah sai ya kalle shi ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna in yana la ilaha illallah. Abu Zarri sai ya shiru, sai ya ƙara cewa wa in zana wa in saraka, yanzu ya Rasulullahi ko yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Ka sa abun mamaki? Abu Zarri bai hakura ba sai ya ƙara tambayan annabi na uku, annabi mutum zai shiga aljanna dan yana la ilaha illallah wa in zana wa in saraka? Manzo Allah sai ya kalle shi ya ce kai wallahi zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Zarri, ko da Abu Zarri baya so, wannan mutumin da ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna ko yana zina ko yana sata. Manzo Allah aka yi faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Dharr ya ce daga randan da annabi ya faɗa mun wannan, duk yanda na je na faɗi wannan hadisin na annabi sai in ce musu me la ilaha illallah zai shiga aljanna fa wa in zana wa in saraka, kuma wa in ragima anfu Abi Zarri, ko da Abu Zarri baya so, me la ilaha illallah zai shiga aljanna. Wannan shine hikimar da yasa muke kira wa mutane. Zamani ya zo da wani irin ruɗu da guguwar da za ta kai mutum tabaru. Dukkan mu nan muna laifi, muna roƙon Allah ya yafe mana laifuffukan mu ya shirye mu. Amma kar ka sake kana laifi Ga abin da Annabi ya bayar, ko kana laifin in ka dawwama akai Allah zai gafarta maka. A raba ka da shi da sunan bid'a. Kowa ya zo ya yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mutum yana la ilaha illallah nan, in Allah yadda zai ga alkhairin la ilaha illallah ran da duk ya zo zai mutu, in Allah yadda za ta halatto masa a bakinsa, zai ji yana faɗanta. Amma ka saba da cewan wane mushriki, wane ɗan bid'a, wane kaza, wane kaza, to ran da zaka mutu la ilaha illallah ba za ta halatto maka ba, wannan kalmomin ne za su halatto maka. Da haka kamar yadda yara suke faɗa, ko muna yara ana koya mana, an ce lokacin farko farkon fitowan Izala ana la ilaha illallah, sai kaga ana ga yan la ilaha nan, ga yan la ilaha, yan bidiya, yan Izala ka suke gaya mana. Iyayenmu sai su ce to idan kun je ku yi ta yi la ilaha illallah, mun faɗa a yanka mu, mun faɗi la ilaha illallah a yanka mu, in ji iyaye. To wannan shine hakikanin wuridan ɗariƙar Shehu Tijjani. Kamar yadda na gaya maka, wannan wuridin safe da yamma, sai wazifa da ake yin ta ita kuma kamar yadda lokacin da mutum yake zaɓa ko da sauransu zai yi ta, zai yi istighfari 30, salatin manzon Allah 50, la ilaha illallah 100, salatin Annabi 12, ya rufe da addu'o'i kamar yadda Tijjanawa sun sani. Da haka muna kwaɗaitar da ƴan uwa cewa wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani a yi ƙoƙari kowa ya ga ya samu ya shiga cikin wannan silki. Malam karabka ta alƙafilatu tasiru wal kalbu yabbo, kar ka sake a tafi babu kai, insha Allah wannan shi.
To, har bishe kuma saurare, kuna sauraron mu ne kan Tanko FM da kuma Alhaji Africa kan Facebook, kuna samun kuma kan gidan rediyon Tanko FM. Ni ne na Alhaji Africa da ke gabatar muku da wannan shirin. Ina tare da mai martaba malamin mu Malam Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjaniya, muke tattaunawa kan batun tarikar Tijjaniya. To, tambaya na kuma da nake da shi ne, wasu malamai na magana cewa kamar in kai Salatul Fatiha wani adadin da in kai ya fi ƙarfin Kur'ani, ka karanta Kur'ani duka gaba ɗaya. Nake son tambaye ka bayaninka a kai, in kai ma ka yarda da wannan ko kuwa bayaninka daban ne.
A wannan sharri ne, ba wani malami karan kaf ma, duk ma dan dariƙa, ba wani dan dariƙan da ya ce Salatul Fati ta fi Alqur'ani, ba wani wanda dan dariƙan da ya faɗi haka. Ai ba dan, babu ko ɗaya, babu a littattafanmu, babu a bakin malamanmu, kuma mun yi ta faɗa. Haka suke faɗa domin su kora mutane daga cikin la ilaha illallah, cewan an ce me, an ce ɗariƙa Salatul Fati ya fi Alƙur'ani. Ya za a ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani? Wani mahaukaci ne zai faɗa haka? Ba wanda ya faɗa. Akwai kalman afdalu, akwai kalman ta'adilu. Akwai kalman afdalu, tafi ko yafi, akwai kalman ta'adilu, yana daidai. To shi abin da a nan kafin na yi magana, shawarar da nake so zan ba wa waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba, ba kuma 'yan ɗariƙa ba, da su yi ƙoƙari su bi shawaran da Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya ba su na cewa littattafan sufaye ba a ɗauko su haka kawai ka zo ka ce na buɗe, bismillah zan fara karatu. Ba a haka, zaka ji kunya. Su mutane ne yanzu kaman ɗakin tiyata ne, Alhaji Jafar, kawai sai wani ya zo ya ce maka baka da lafiya, ko mace za ta aihu za a yi mata operation, sai ya ce da Allah a ɗauke ta a sa ta kawai, ba damuwa, ai aska kawai suke cirowa su feɗe mutane, ni ma zan iya, mu je mu feɗe ta mu ciro ɗan. Zai iya wannan?
A'a, bai yiwuwa.
Wanda zai iya wannan shine ahlul fanni. To haka littattafan sufaye, ba ka zuwa ka ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ko littattafan yan ɗariƙa ko littattafan sufaye, kai kuma ba sufi ba ne, ka fassara. Saboda me? Akwai istilahat, akwai terminologies waɗanda suke amfani da su, wanda bai zauna a cikin su ba, ba zai san irin waɗannan ba. Kamar yadda ka sani, kowane fannin ilimi yana da nashi. Yanzu misali, mutumin da ya karanta fannin yaren Larabci zalla, amma bai karanta fannin ilimin tajwidi da ake ilimin kyautata karatun Alkur'ani ba, in ya zo ya ga a malaman tajwidi sun ce masa izhari, sai ya ce bayyanawa. In sun ce idgami, sai ya ce shigarwa. In sun ce iqlabi, zai ce wani a juyawa ko kaza. Wannan ya fassara su da ilimin da ya sani na Larabci ne, amma bai fassara shi da ilimin yaren malaman tajwidi ba. Su malaman tajwidi in ka ji sun ce maka izhari, akwai abin da suke nufi. In ka ji sun ce maka idghami, akwai abin da suke nufi.
In ka ji sun ce iqlabi, akwai abin da suke nufi. Yaya za ka yi ka san me suke nufi? Sai ka je ka karanta ilimin tajwidi. Idan ka zo wajen malaman nahu, malaman nahu, in baka san ilimin malaman nahu ba, ka zo aka ce maka fa'ili, maf'uli, mubtada, khabar, na annawasikh, irin waɗannan, idan ka zo ka sami irin waɗannan, in baka san ilimin nahawu ba, sai ka ga ka rikice, dole sai ka tafi gurin malaman nahawu. In ka zo wajen malaman balaga, malaman balaga suka fara maka, akwai abin da muke kiran shi almushabbahu bihi. Muna da adatu tashbihi, muna da wajhu shabai, waɗannan muna da alkinaya, muna da al-isti'ara, muna da almajaz. Waɗannan istilahat ɗin, terminologies ɗin, in baka shiga cikin malaman balaga ba, kace saninka kawai da larabci zai sa ka fassara, zaka samu halaka. To haka ilimin sufaye, idan ka zo ka ɗauki littattafan su, kai ba sufi ba, baka zauna a cikin su ba, za su yi wata magana da sun faɗi wannan maganan, amma kai kuma sai ka je ka halaka baka sani ba. Kafin na amsa maka bayanin ka, duk wannan shimfiɗa ne, in baka misali da guda ɗaya. Wata rana ana faɗan Maulana Shehu Ibrahim yana cewa, ya ce Shehu Ibrahim yana zaune, sai ya ce ikon Allah, ya je Saudiya, sai ya ce yau kan dakhaltul jannata wa lam amut, yau kan na shiga aljanna kuma ban mutu ba, na shiga aljanna ban mutu ba. To kaga wannan, idan mutum ya zo in bai san istilahat ba, bai tambaya an mai bayani ba, sai ya kafurta, ƙarya ne, ba a mutuwa sai an shiga aljanna, ba a sai ga mutum yana ta kai kawo. Amma da aka tambayi Shehu Ibrahim, Shehu, me kake nufi da kalman ka na cewa dakhaltul jannata wa lam amut, na shiga aljanna ban mutu ba? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce abin da nake nufi, na je masallacin manzon Allah, manzon Allah a hadisi ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin ɗaki na da mimbari na wani dausayi ne na aljanna. Annabi sai ya kira gurin aljanna. Shehu Ibrahim shi kuma sai ya je ya tsaya a gurin da annabi ya kira gurin aljanna, sai ya ce na shiga aljanna ban mutu ba. Kaga in ba a yi maka bayani ba, sai ka tafi kan wancan, sai ka je ka kwaba. To kalman abin da yake a Jawahirul Ma'ani, babu kalman afdalu salatul fati, ba a maganan wanda duk ya faɗi wannan. Ga mu Tijjanawa muna faɗa, ƙarya ne, ba wanda ya ce salatul fati tafi alqur'ani. Kalman da yake ciki tana maganan ta'adilu ne, kuma kalman ta'adilu din ba ana nufin wai ta'adilul qur'an ba, a'a, salatul fati ta yi daidai da alqur'ani, la, ba haka ake nufi ba. Ana nufin cewan ladan da zaka karanta idan ka samu ka karanta salatul fati, ladan da zaka samu, to wannan ladaddakin ta'adilu za su yi daidai da ladaddakin da zaka karanta alqur'ani so kaza. Ka fahimce ni?
Na fahimci.
Misali, in ƙara fayyanar da magana. Ana maganar lada yanzu, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yace qul huwa, suratul ikhlas kenan. Manzo Allah yace ta'adilu sulusal qur'an, sulusal qur'ani, yace tana daidai da sulusi na alqur'ani. To wannan shin kuma manzo Allah ya faɗa a cikin, kamar yadda a hadisi manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya karanta alqur'ani, duk harafi ɗaya kana da lada ɗaya, duk harafi ɗaya kana da lada ɗaya. Har aka tambayi manzo Allah ya yake, manzo Allah ya ce kaman ka ce alif lam mim, alif kana da harafi 10, lada 10 afwan, lam kana da 10, mim kana da 10. Kaga ka faɗi me? Ka faɗi me? Lada nawa? Lada, ka samu lada nawa? Lada 30. Kana fahimta ne da kyau?
Na fahimci.
To wannan shine ake nufi idan ka zo ka karanta salatul fati, ba ma salatul fati ba ma da sauran salatai, akwai ladan da zaka iya samu wanda ya karanta alqur'ani ba zai iya samun wannan ladan ba. Saboda me? Salati in ɗaya in kai, Allah zai maka 10. To tambaya, wa ya san ladan adadin salatin Allah? Qul law kana al-baru midadan li kalimati rabbi lanafida al-baru qabla an tanfada kalimati rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Haka alqur'ani yace, da duk kogin duniya za su zamanto tawada, bishiyoyin duniya su zamanto alƙalami, ka rubuta kalmomin Allah, tawadan zai ƙare, duk kogin duniya, ruwan duniya zai ƙare, oceans duk za su ƙare, bishiyoyi duk za su ƙare, walau ji'ina, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Walau jina bi mislihi madada, ko da ka zo da irin waɗannan abin jibi jibi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To amma idan mutum ya ce shi haka bai yadda ba, ta yaya za a yi a ce ka karanta kaza, ga salatul fati da ta zo daga bakin wani, alqur'ani ka samu ladan wani? Yanzu zan iya baka misali a cikin alqur'ani. Kana ji na, Alhaji Afirka?
Ina jin ka.
Da sunan shaiɗan da sunan Allah, wanne ya fi alkhairi, wanne ya fi girma?
Sunan Allah.
Sunan Allah, masha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana a hadisi, duk harafi ɗaya da ka karanta a Alƙur'ani kana da lada 10. Haka ne?
Haka ne.
A cikin Alƙur'ani akwai kalman Allahu ko babu kalman? Akwai.
Akwai.
To shikenan, sai na zo ina karanta Alƙur'ani sai na ce Allahu, na ce Allahu, misali Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, kaga kalman Allahu ɗin nan in ka ɗauke ta lada nawa ne kenan? Harafi nawa ne? Akwai alif, akwai lamun, akwai lamun, akwai ha'un, harafi huɗu.
Hudu.
Lada, kana da lada nawa? Kana da lada 40, saboda duk harafi ɗaya yana da lada 10. Haka ne?
Haka ne.
A cikin Alƙur'ani akwai kalman shedan ko babu?
Akwai.
Akwai. Ash-shaytan ya'idukumul faqra. To kaga ash-shaytanu, ka ɗauki kalman shaytan yana da harafi nawa? Alifun, lamun, shinun, ya'un, ba'un, alifun, nunun. Kaga yana da lada 7, yana da harafi 7, yana da harafi 7. Allahu yana da harafi 4, shaiɗan yana da harafi nawa? 7.
7.
Ka ce Allahu a Alƙur'ani ka samu lada 40.
40.
Ka ce shaiɗan a Alƙur'ani ka samu lada 70.
70, na.
Ka fahimce ni?
Na fahimci.
Waye zai zo ya ce to kuma shaiɗan ya fi Allah, uzu billahi? Wa zai iya wannan kiyasa? Kaga babu.
Babu.
Amma gashi ka faɗi shaiɗan ka samu lada nawa? Ka samu lada 70. Ka faɗi Allah ka samu lada 40.
40, haka.
To kaga ba da haka ake muƙarana ba. Kuma wannan haka annabi ya faɗa, ba duk yanda zaka yi haka abin yake. To abin da yake salatul fati, malamai sun tafi, duk malaman Tijjana ba wanda ya ce salatul fati ta fi Alƙur'ani. Ina ga inda lokaci zan shiga in ɗauko littafi na Maulan Musho Tijjani wanda ya fassale bayani a ciki wajen tafsirin sana Alƙur'ani da hadisi. Shehu Tijjani ya fassale bayani, ya yi bayanin cewa ga mutane in sun samu salati, wannan in ya karanta, ga mutumin da ya kamata ya karanta salati ne ba ya karanta Alƙur'ani ba, ga mutum. Shehu Tijjani ya yi wannan bayanin duka. To amma dai a taƙaice bisa bayani shine salatul fatihi ba tafi Alƙur'ani ba, sai dai akwai yiwuwan kuma wanda ya karanta salatul fatihi zai iya fin wani, a ji kalma na, zai iya fin wani wanda ya karanta Alƙur'ani, ban ce kowa ba, zai iya fin wani wanda ya karanta Alƙur'ani samun lada. Don haka maganar da ake yi cewa ta'adilu salatul fatihi ta'adilu, kalmar da Jawahirul Ma'ani ya zo da shi, ana maganar ladan karanta salatul fatihi yana daidai da ladan karanta wani a Ƙur'ani adadi kaza da kai, shine ake magana. Ba ana maganan wai Alƙur'ani ya fi salatul fatihi wa Shehu Tijjani ya salatul fatihi ya fi Alƙur'ani, babu. Wannan shine zancen na.
To, tambaya na kuma ne, kan harshen tarikar Tijjani ake jin mukaddami, ko ba haka bane? Ya ce wani na ya ce wurin mukaddamai ne, wani mukaddami ne. Wani abu ne aiki mukaddami?
Wato a shi muƙaddami a ɗariƙar Shehu Tijjani shine wanda aka yi mai izini. Yanzu misali ka je wajen wani babban shehi, zai iya yiwuwa kai ɗan ɗariƙa ne, amma duk muƙaddami ɗan ɗariƙa ne, amma ba duk ɗan ɗariƙa ba ne muƙaddami. Muƙaddami shine wanda zai je a yi mai izini mutulaki na cewa duk mutumin da yake sha'awar ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani zai iya bashi ɗariƙar Shehu Tijjani. Sai muƙaddami ne kaɗai yake iya bada, wanda aka yi mai izini ya bada ɗariƙa. Amma wanda bai da izinin muƙaddamanci, ko yana ɗariƙar Shehu Tijjani, bai isa ya bada ɗariƙa ba, saboda shi ba muƙaddami ba ne. In kuma yana yi, ana mai tsoron mummunan ƙarshe, kamar yadda littattafan Tijjaniya suka faɗa daga wajen malaman mu. Da haka muƙaddami shine wanda yake ƙaddamar da muridi ga ɗariƙar Shehu Tijjani, ya bashi ɗariƙa bisa sharuɗan ɗariƙan nan da aka sani, wanda sharuɗan in mun samu lokaci watakila za mu yi bayani akan wasu daga cikinsu. Yawwa, to wannan shine abin da ake kira da muƙaddami, wanda na so a ce gashi yanda Maulana Sharif Ibrahim Sale cikin wannan littafi na Annahjul Hamid ya kawo ma yalzamul muqaddam minan nasihati lil muridi, abin da ya wajabci ya zamo dole akan muƙaddami ya lizimta na yin nasiha wa muridai. To gashi yanda ya kawo a kalman muƙaddami da sauransu. Kuma shi wannan ɗariƙa da kake gani, karɓan sannan da ake yi abu ne wanda ya samu Cewan a mutum ya zo zai yi ladabi wa shehinsa, zai yadda zai bi shi akan da'ar Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan muƙaddami ya yadda da shi a mazaunin muridi, ya nuna mai waɗansu abubuwa, ya ce mai yabi. Kuma a cikin abubuwan da zai nuna mai akwai abin da shi muridin ba zai iya ganewa ba ma, yana ganin abin kamar saɓo ne ko wani abu, amma shi shehin Allah ya haska masa, ya gano wannan abun ba saɓo ba ne. Da haka muridi ya yi ma shehinsa biyayya bisa wannan. To wannan shine abin da ake kiransa da muƙaddami a taƙaice, insha Allah.
To na gode ƙwarai. Muka duba wani abu ɗaya kuma da wayanda ba tarika Tijjani suke nuna damuwansu ko kuwa suke criticize yanzu kan batun tarika Tijjani, suka ce shine maulidi. Na suka ce maulidi wai bid'a ne, don Annabi bai maulidi ba. Shi sa menene bayaninka akai?
Annabi bai yi maulidi ba in jiwa? Annabi ya yi maulidi. Wanda ya ce Annabi bai yi maulidi ba, sai mu tambaye shi, zai iya yiwuwa bai da ilimi, bai san meye maulidi ba. Amma Annabi ya yi maulidi, alaihi salatu wassalam. Annabi ya yi maulidi. Maulidi yana da kaifiya, yana da yanda ake yin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ga yana azumi ranar Litinin. Aka tambayi manzon Allah, aka ce me yasa yake azumi? Manzo Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, saboda a wannan ranan aka haife ni, ni kuma nake yin azumi. Kaga Annabi yayi maulidi ko bai yi ba? Yayi. Tambayar da za su yi, sai dai su ce Annabi bai yi maulidi da irin kaifiyar da suke ganin maulidi yanzu ba. Aha, wannan kuma za mu ce musu eh, ka yadda Annabi yayi maulidi, amma ka ce dan zaka je ka kawo musu hadisin, sai su ce to sun ji Annabi yayi maulidi da azumi, mu me yasa ba ma yin azumi? To idan ka tambaye ni me yasa ba na yin azumi, sai in ce to yanzu kafin na baka amsa, ka yadda tukunna Annabi yayi maulidi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maulidi da azumi, to kaga ba za ka ƙara cewa Annabi bai yi maulidi ba, sai dai ka ce Annabi bai yi maulidi da irin kaifiyar da muke yi ba. To shi kuma wannan, ga wanda ya san fiqhu na addini, ya san wannan abu ne wanda yake mai yiwuwa, ba komai a ciki, hanya ce ta bayyana soyayyar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, manzon Allah ya ce addibu auladakum ala thalasi khisalin, ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abu uku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na farko sai ya ce hubbi nabiyyikum, ku ladabtar da ƴaƴanku akan san manzon Allah. Kaji ɗaya? Wa hubbi ahli baiti, ku ladabtar da ƴaƴayenku akan san iyalan gidan manzon Allah. Abu na uku, manzon Allah ya ce wa qira'atul qur'ani, ku ladabtar da ƴaƴayenku akan yawan karatun alqur'ani. Abu uku Annabi ya kawo: san Annabi, san iyalan gidansa, san karatun alqur'ani. To idan ka ɗauki karatun alqur'ani, musulmai yanzu ta wani hanya suke ladabtar da yaransu ta hanyar karatun alqur'ani? Zaka ga suna yin musabaka, ana haɗa musabaka, ɗan gari kaza, ɗan ƙasa kaza, har a je gari kaza a taru. Ba haka ake ladabtar da yara san alqur'ani ba?
Na'am.
Haka ne. To shi san manzon Allah shi kuma su gaya mana ta yaya za a ladabtar. Kuma ai musabakar babu ita a zamanin Annabi, musabakar alqur'ani. Duk wanda ka gan shi ya zo yana musabakar alqur'ani, ya san yaushe Annabi ya taɓa tara sahabbansa aka ce ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku? Annabi ya taɓa yin wannan? Manzon Allah bai taɓa yin wannan ba. Amma an zo ana yin musabaka na alqur'ani a yanzu don a koya wa yara san alqur'ani. Da haka in Annabi ya ce a koyar da alqur'ani, sai aka yi musabaka, Annabi kuma ya ce a koyar da yara san sa, to ta yaya za a koyar? Ta hanyar maulidi. Mu taru mu karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta sirarsa, mu karanta kyawawan halayensa, karanta kyawawan ɗabi'unsa. Waɗannan abubuwan su ne za su ba mu dama mu fahimci haƙiƙanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka maulidi abu ne mai kyau. Kuma yanzu kaga mu a Najeriya, alhamdulillahi, masu kin maulidi da yanzu ta ƙare musu. Ka san me yasa? Saboda a kwanan nan sun fito da wani abu wai makon sahabbai. Makon sahabbai. Makon sahabban nan malaman su suka taru suna ta faɗan darajojin sahabbai. Allah ya saka wa sahabban Annabi da alkhairi. Kuma ba ma kowa kyashi a faɗi sahabbai saboda mutane su fahimci waye sahabban Annabi. Amma kuma mu mun san da Annabi da sahabbai waye gaba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai su yi ƙoƙari, in dai da gaske suke yi, sai su yi makon manzon Allah, ma'ana Maulidin Manzon Allah. Ba yanda za a yi ka ce maulidi Annabi bai yi ba, a kama shehunnanka da malamanka su kuma sun fito suna makon sahabbai. Ka ja baki ka yi gum, ka yi shiru, ka ce wannan a babu komai, sunna ne, wallahi tallahi ana koya mutane sab. A'a, akaran kallah, wallahi wannan ba sunna bace. Yanda kake kushe maulidi, in gaskiya ne fito ka kushe makon sahabbai. Da haka Maulidi da cewan wai dalilin su na cewan Annabi bai yi ba wannan abun, alhamdulillah, Annabi bai yi ba, wannan abun kuskure ne. Annabi bai yi ba ba hujja ba ne, Annabi ya hana shi ne hujja. Za mu yi ta kawo maka abubuwan da Manzo Allah bai yi ba, suna nan da yawa. Annabi bai riƙe Alqur'ani irin naka mai ɗigo da 'ya'ya da wasali ba, da izifi da juzu'i da waye da sumuni da rubu'i. Annabi bai riƙe Alqur'ani a haka ba. Annabi bai riƙe Alqur'ani a tare guri guda ba, an haɗa shi a kamar littafi a tare guri guda. Annabi bai riƙe ba, sai bayan Sayyidina Abubakar, bayan Annabi, lokacin Sayyidina Abubakar aka yi wannan. Sayyidina Abubakar shi da bakin sa ma ya ce Sayyidina Umaru, ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. Daga baya ya fahimci alkhairin haka, Allah ya saka kirjinsa ya yadda. Kuma Qur'anin da yake wajen Sayyidina Abubakar da irin tsare-tsaren da aka yi masa da daidaita shi da aka yi ya sha bamban da al-Mushaful Uthmani ko Mushafu Usmana, ya sha bamban. Haka Qur'anin da ya zo bayan Sayyidina Usmanu da yadda malamai suka shigar da ɗigo da 'ya'ya da wasali ya sha bamban. Ba sahabin Annabi da ya san Alqur'ani a wannan sigar da muke riƙe da Alqur'ani da shi a yau. Kuma gashi mutum kana riƙe da shi, kana karatu da shi, kuma Annabi bai san shi a haka ba, sahabbai ba su san shi a haka ba. Da haka me cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma abin da Annabi bai yi ba ba zan yi ba, wannan jahili ne. Muna fatan Allah ya shirye shi.
Amin. To, za mu zo kan wurin wazifa. So da yawa wasu na nuna cewa kamar farin zanin da ake hajewa kasa, ana da ake shimfidawa lokacin, suka ce wai me yasa ake hajiye farin zani?
Na'am. Cewan farin kyalle kenan ko? Da ake, na'am, to shikenan.
Farin kyalle.
Abin da yake faruwa a kai, wannan farin kyalle da ake sa shi ba wani abu ba ne ake sa shi, dalili ne na cewan ana yin wani ibada a gurin, kar ka zo ka dinga shigewa. Dan da lokacin da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake tare da sahabbansa, idan suna yin wazifa, sun kawo dalilai da yawa, amma dalilin da yafi ƙarfi shine wannan cewan zaka samu lokacin da ake ana wazifa, mutane sai su dinga zuwa suna shigewa tsakiya da takalmi suna shigewa. To sai aka samo farin kyalle sai aka shimfiɗa, saboda duk wanda ya zo ya gani zai ga wannan abun babu bai kamata ya shige da takalmi ba, don haka ba zai shige ba. Ka ji dalilin da yasa ake sa farin kyalle. Amma farin kyallen an sa shi ba bauta ma yake ba. Kuma ka kaddara yanzu misali cikin Sahih Bukhari, al-Imam al-Bukhari yayi babi, babin wanda yayi sujada ko yayi sallah a gaban wuta, me hukuncin sallansa? Sallansa ta yi. Yanzu sai ka je ka ga mutum ya sa wuta tana ci kawai ya ce Allahu akbar, ya kalli wuta, zaka ce yayi wa wuta sallah? Ba za ka ce yayi wa wuta sallah ba. Ka gani? Sannan in ma wannan ne ya dame ka, kai ma akar maka Allah, sallayanka da kake shimfiɗawa kake sallah a kai, a ina Annabi ya shimfiɗa sallah yayi sallah? Masallacinka da ka sa mai kafet, a ina Annabi ya sa kafet yayi sallah akan kafet? Sannan ƙaba da ake shimfiɗe ta da kyalle, wannan bakin kyallen da ake shimfiɗa ƙaba da shi, me zaka ce akai? Zaka ce ana bautan kyalle ne? Wannan kyallen ai ta yanda zaka gane ma ba bautan kyallen ake yi ba, ƙaryata kyalle, ka kaddara kyalle ana bauta mai, sai na zo ina la ilaha illallah, babu wani Ubangiji sai Allah, kai kyalle ba Allah ba ne. Ina cewa ga in kana cewa ina bauta mai, gashi kuma a gaban kyallen ina cewa kyalle babu wani Allah sai Allah. A ga gashi ya ƙaryata shi nake yi, ƙaryata shi nake yi. Dan haka wannan sakafat ne na mutane. Kuma kamar yadda hadisi ya tabbata, na so a ce na binciko shi a nan, wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane. Manzo Allah ya ce wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, yadhkuruna Allah, za su zo suna ambatan Allah, suna zikiri, ala furushin mumahhada, akan wasu shimfiɗa da aka shimfiɗa su, suna bautan Allah, suna ambatan Allah akan wannan shimfiɗa. To shikenan, tambaya cikin sauƙi, Alhaji Afirka, muna tambaya don Allah a nuna mana a ƙarshen zamanin nan wasu mutane da suke yin shimfiɗa su yi zikiri akan su yi zikiri da wannan shimfiɗa, in ba 'yan ɗariƙa ba. Wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa dai, Annabi ya faɗa, kuma dole wannan hadisin haka yake, ba yanda za ka yi ka juyar da shi. To tambayar da muke yi a yanzu, a nuna mana mutanen da suke shimfiɗa kyalle su yi wazi, su yi zikiri, in ba 'yan Tijjaniya ba. Wannan hadisin da su yake aiki. To wannan shine a taƙaice. Amma kyallen kuma ko ba shimfiɗa kyalle ba kai wazifa, ai wazifar ka tayi. Ba ce sharaɗi ba ne cikin ingantuwan wazifan ka sai ka shimfiɗa kyalle, ba wanda ya faɗa haka. Na'am.
Na'am, to albishin ku masu saurare, kamar da kuka sani kuna sauraron mu ne kan Tanko FM da kuma kan Facebook kuna samu kan Alhaji Africa. Na kara muku marhaba ko barkan ku da warhaka.
Na tare da Shehu mu Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjaniya muke tattaunawa kan batun tarikar Tijjaniya. To, shin ce duk wanda ke da tambaya ko wanda ke neman karin bayani kan abin da muke tattaunawa a kai, kunya ku turo muna waya kan 614-598-2714. Na sa namban kan, na pin namban kan pejin, sai sa kunya ku muna wannan waya kan WhatsApp. Ya shigo mun doki mu kokar mu bar Shehu ya ba mu ansa kan tambayan da kuke da shi. A yi ƙoƙari kuma a yi tambaya cikin ladabi da limana. To, bai haka shin tambaya, Sheikh, muka duba batun rubutu.
Na'am.
She mu ce tarikar Tijjaniya so da yawa su aka sani da batun rubutu, ko ba haka ba? Shan rubutu. To, an nuna cewa kamar wasu na nuna cewa kamar yan izala dai da sauransu na nuna cewa kamar shan rubutu haramu ne. Shi yasa wani abu ne wani abu za ka faɗi akan wannan?
Shan rubutu ba haramun ba ne, kuma su ma 'yan izalan malamansu sun yadda ana yi, sun san cewar rubutu abu ne mai asali daga wajen malamansu, yana ɗaya daga cikin bidiyoyin da malamansu ma suka shigo da shi, musamman rubutu, wanda su kansu sun tabbatar cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni a yi ba, amma dai malamansu suna yi. Kamar misali, in baka misali da abu guda ɗaya, idan ka koma cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, wanda Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi nasa, juz'i na 4, shafi na 328, ya kawo kitabul lirri'af, wato babi a yanki na haɓo. Ka san haɓo ai, mutum yana zubar da jini a hancinsa. Idan kana da wannan laruran, kana ciwon zubar da jini ɗin nan, sai yake cewa kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, shehin su Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, yakan rubuta a goshinsa. Ka ji batun rubutu ko? Yaktubu ala jabhatihi, yakan rubuta a goshinsa. Me yake rubutawa? Wannan ayar: wa qila ya ardu bul'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa qidal ma wa qudiya lamr, Suratu Hud, aya ta 44. Ibn Taymiyya yana rubuta wannan ayan a goshinsa in yana haɓo, har ya hana ma a rubuta ta ga da jini. Sannan shi kansa Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin dai, shafi na 329, ya kawo kitabul liwaji'id darsi, idan kana ciwon haƙori, ya ce zaka iya rubutawa a gefen kumatunka da yake ciwon haƙorin, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ka rubuta wannan aya, ko kuma ka rubuta walahu ma sakana fil layli wan nahari samiul alim. To kaga wannan ayar duk sun kawo za a iya rubutu. Sannan Ibnu Taymiyya a cikin littattafan nan sun kawo bangarori da dama a cikin wannan littafin na cewan an ba da dama mutum ma zai iya, mata ga rubutun naƙuda, idan mace tana da ciki ga rubutun da za a mata, idan kaza da sauransu, za a samu allo a rubuta duka wannan suna yi a wajen su, ba yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne kawai.
To, na gode ƙwarai. To, ina da wani kan wayan taro. Wake kan wayan taro?
Sunana Abba Abubakar Ali, ina kira daga ƙasar Libya.
Ƙasar Libya ta, bismillah.
Masha Allah, da farko ina mika gaisuwa ga shehi da kai jagoran shi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi shehi, gaskiya ya zo ya amsa tambayoyi wanda da yawa daga cikin 'yan izala suke tuhumar 'yan ɗariƙa da shi. Wasu abubuwan ma juya su ake yi sai a ce 'yan ɗariƙa sun ce. Da yake yanzu Allah ka mu wani zamani an mai da addini kamar siyasa. Idan wannan baya ƙungiyar ka, to za ka iya yaba masa duk magana daga dama. To muna da shehi da suke shigowa suke wayar da kan mutane akan wannan tafarki na Tijjani, Allah saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara fahimta.
Amin, saboda girman
Amin, amin, amin. To, mun gode ƙwarai. Yana mini ba tambaya yake da shi, ya zo da ya yi kare bai.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To, ka ben nan faɗi kuya kuma na waya kan 614-598-2714, na pin nan man shi sa duk wanda ke da tambaya. Ina da wani kuma kan wayan taro. Salamu alaikum. Na barin doki shi. Salamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wa ke kan wayan taro?
Sunana Nura daga ƙasar Libya.
Na, bismillah.
Ina gaida malam.
Eh, malam, ina jin.
Barka Malam Nura, ahlan.
Eh, gaskiya abin da malam ya faɗa gaskiya ya yi, hakika haka ne. Duk wanda kaga ya inkarin wanga magana ta malam, gaskiya ya kamata a duba a gani, saboda duk abin da malam ya faɗa gaskiya hakika haka ne.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Salamu alaikum. To ina da wani kuma kan wayan taro. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ku wake magana? Usman, na kake muna waya?
Ali Adam.
Na'am. Bismillah.
Ina ka gaida mun malami na kuma shehi na.
Na, ina jin ka.
Ahlan Shehu Malam Usman.
No, ina gaida ku.
To muna To, mun gode ƙwarai.
Ahlan, ahlan, godiya ƙwarai.
Mun gode ƙwarai. Ina mini shi kolin barin dubawa kuma ke kan wancan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, wa ke magana? Ina min line shi ya sun, barin duba mun gani. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya kurwa ke magana?
Muhammad daga nan Lebi.
To bismillah.
Wallahi muna jin daɗin karatun malam. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Amin Shehu Malam Muhammad, amin.
Wallahi malam, muna jin daɗin karatu, muna muku fatan alheri, Allah ya ƙara basira da ƙara ɗaukaka.
Amin saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Amin. To mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai wallahi shaka.
To
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Amin saboda girman annabi, amin.
To salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya kurwa ke kira?
Umar Isa daga Tripoli, Libya.
To bismillah.
Ina muku fatan abu wa Maulana da Saidi da yake zo na fata alheri.
Amin.
To ahlan, masha Allah, ahlan bikum.
Allah gode.
To ba godiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kurwa ke magana?
Alo.
Na'am, ahlan bikum, barka.
Wa alaikum salam. Na kake muna waya?
Salam.
Eh, ina magana daga nan Algeria.
To masha Allah.
Bismillah.
Ina gaida As-Sayyidi Abul Fatai Assani Attijani.
Ahlan, barka da zuwa Saidi.
Barka da zuwa.
Barka ka da, wallahi masoyin shi ne daga nan Algeria. Ina bibiye shi yau kusan shekara 2 ma.
Allahu akbar, Allah
Allahu akbar.
Wallahi masoyin shi ne sosai na gaske da gaske. Program ta Abul Fatai bai saba wuce ni ba.
Allahu akbar, Allah
Masha Allah.
Kuma ina yi muku fata alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin. Amin.
To amin, amin insha Allah, muna godiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya, wa ke muna waya?
Abdulkarim ne daga nan Turkiya.
To, bismillah Abdulkarim.
Masha Allah, ina gaida ya shehi, ina yi mai barka da warhaka.
Na'am. To barka sosai, barka.
Ina amsa.
Masha Allah, ya shehi, ina godiya sosai, na ji daɗin wannan bayanin naka da kai ma mutane filla filla tun daga kan rubutu har kan maulidi.
Na'am.
Ba ma wanda na fi jin daɗin shi kamar kan maulidi da kuma kan rubutun sha. Domin da yawa akwai izala da ke yawan yi mana challenging, wai a ina aka samu rubutu, sannan kuma a ina aka samu mauludi.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi sosai ya shehi da kai magana tun daga kan misabaka da kuma kan shi kanshi asalin maulidi. Na ji daɗi, ina yi ma jinjina sosai da wannan ƙoƙari da ka wayar da kan mutane domin su fahimci me ake nufi.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin insha Allah.
To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Kana magana da Badamasi Abubakar Shehu daga nan Suleja, jihar Neja.
Na, masha Allah. To, bismillah.
To, lallai na daɗe ina sauraron karatuttukan shehi tun a shafin Sarki Zaki.
Allah sarki.
Na'am.
Kuma gaskiya tsakani da Allah yana daga cikin waɗanda suka canza min ra'ayi har na dawo da ƙarar
Allah akbar, Allah sarki.
Na'am.
Alhamdulillah.
To, ina mini ko layin shi ya yi halinsa. To, Shehu, kamar da kusa da kuna sauraron mu ne kan Tanko FM da kuma Alhaji Africa. To, Shehu, ina so yi wani tambaya kuma.
Na'am.
Shi tarikar Tijjaniya, ka yi magana ka ce in wani na so ya shiga cikin, akwai yanda ake yi a sa mishi cikin yan ya ke ce mai ana ya sa mishi cikin. Shi nake son tambaya, don wasu kuma na nuna cewa kamar me yasa ake sa mutum cikin tarikar Tijjaniya?
Musulunci ma ai sa mutum ake yi. Ba
Da wasu na magana haka sai ce me yasa za a ce kamar za a sa mai shi cikin?
Eh, saboda abin da yasa ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Yanzu misali kaman abin da ya shafi nafiloli nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda waɗannan nafiloli zaka ga ba dole ba ne, ayyuka manzon Allah da dama ya bayar. To akwai abin da ake kiran shi nuzuri a musulunci. Nuzuri a musulunci shine ka yi wa Allah bakance, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala, na yi bakance daga yau duk ranan kaza da ranan kaza zan dinga yin azumi har na mutu ba fashi. Kaga wannan bakancen da kai kafin ka yi bai zama dole ba, amma da kai bakancen wannan azumin kuma ya zama dole a kanka. To ɗariƙan Tijjaniya kaman alababin haka ne, zaka zo ka ga a mutum ya zo ya ce yana so zai wato dawwama akan wannan aikin, saboda manzo Allah ya faɗa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, mafi soyuwan aiki a gurin Allah adwamuha, wanda aka dawwama akai, wa in qalla, ko da yayi kaɗan. To sai ka zo ka ce ni ina burin zan dinga yin istighfari 100 kullum, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100 ɗin nan da safe da yamma in yi haka, sannan ga wazifa da tsarin ta in yi har in mutu zan dawwama akai. To wannan in ka yi ka yadda da sharuɗan da aka baka na shiga ɗariƙan Tijjaniya, domin akwai sharuɗa, sai an gaya maka wannan sharuɗan. In ka ji ka yadda ka karɓa, shikenan sai a baka a ce to shikenan ka tafi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai wanda suka yi, Sayyidina Ali ya samu manzo Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dullani ila aqrabi turuqi ila Allah, ya rasulullahi ka nuna min hanya mafi kusa. Ka ji kalman a ɗariƙan, kalman ɗariƙan ba, ka nuna min hanya mafi kusa wanda zai kai ni zuwa ga gurin Allah. Manzo Allah ya ce alaika bi mudawamati zikiri, ka yawaita zikiri, ka yawaita zikiri. Man Sayyidina Ali ya ce kullun nasi zakirun, mutane dukkan su zakirai ne. Uridu an takhussani bi shay'in, annabi sallallahu alaihi wasallam ina so ka keɓance ni da wani abu. Manzo Allah ya ce ya kamid ainaika, ka rufe idanka, wa qul ma ana qailuhu salasa, ka faɗa abin da zan faɗa so uku. Manzo Allah ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har so uku Sayyidina Ali ya faɗa. To ta nan ne mutane sufaye malamai suka ce ta nan aka samo sirrin talqini. Idan mutum zai zo zai yi wani abu sai an yi mai talqini, sai an yi mai izini, kamar yadda manzo Allah a cikin sahabbansa yakan keɓe wasu da ilimin da wasu ba su da shi. Haka annabi ya dinga rarraba sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To don haka ɗariƙa ita ma in ka zo ba dole ba ne, amma fa daga zaran ka shiga ka yadda zaka karɓa, to kuma ya zama alƙawari a kanka ba za ka fita ba, saboda me? Nuzuri, cika bakance wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka karɓe ta bisa sharuɗanta. To wannan shine insha Allah.
Na'am. To shi ci albishirin ku masu saurare, kamar na faɗi kuma ku muna waya, ba mu jimawa daidai ba zuwa ƙarfe kaɗan dai zuwa ƙarfe kusa da ƙarfe 4 dai mun dasa aya kan shirin saboda malam samu ya je ya huta. To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam, Alhaji Afirka.
Na'am, wake muna waya?
Mubarak Kantoshi ne, sarkin failan Columbus.
Na'am, bismillah, malam na sauraron ka. Bismillah.
Na
Muna yi da malam godiya kan bayanin da ya zo ya yi duka. Tambayan da akwai ne, shin in mutum ya karɓi dariƙan Tijjaniya, wazifa kadai ne ya kamata ya ta yi sharuɗan kenan, ko akwai abin da ya kamata ya ta yi da safe da wani da rana da maraice, ko dai wazifa kawai? Na kan malam.
To, alhamdulillah. Zan yi amsa?
Na'am. Bismillah, malam.
To, insha Allah, in ka karɓa ba wazifa ba ne kawai, akwai wuridi, lazimin safe da yamma. Lazimin safe da yamma kamar yadda na faɗa, da lazimin safe da yamma ɗin nan ana yin istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, da niyya da kuma yanda ake shigan su da yanda ake rufe su. Waɗannan su ana yin su safe da yamma, dole ne sai mutum ya yi. Ma'ana, amma kaga lazimi zaka yi shi ne kai kaɗai, wannan zaka yi shi ne kai kaɗai. Sannan wazifa kuma inda hali zaka yi ta ne cikin jama'a, sai inda wani uzuri babba da wani larura da ya hana ka. Sannan kuma bayan wazifa ina ta daɗa man cewa akwai kuma abin da ya shafi zikirin juma'a wanda ake yin shi sati sati. To kaman shi wuridin safe da yamma, lazumin safe da yamma, idan ya shige ka duka zaka biya, zaka biya, zaka biya su. Sannan kuma wazifa ma in ta shige ka a cikin jam'i zaka zo ka biya. Amma zikirin juma'a shi kuma in ya shige ba za ka biya ba, amma kuma ba a son ya dinga shige ka, ka dinga yin sa a cikin jam'i ko da yaushe. Wannan shine insha Allah.
To, mun gode ƙwarai.
Bayan wannan yana da kyau, ina ga in gaya masa wani, in ba wani akan layi ko akwai wani akan layi?
Na bismillah, mai shi ya riƙa, bismillah malam.
Yawa, abin da ya shafi kaman shi sharuɗa na wuridi na ɗariƙan Tijjaniya yanda Maulana Sharif Ibrahim Sale ya kawo, akwai wasu sharuɗa wanda suka ta'allaka da muridai, suka ta'allaka da shi muridi mai karɓan ɗariƙa. Akwai sharuɗa guda uku wanda wannan sharuɗan ɗaya daga cikinsu, subhanallah, idan muridi ya saba da shi zai iya fitar da shi daga ɗariƙa. Na ɗaya shine iltizamuhu bi adami tarkiha at-tarkil kulli ba'da akhdhiha min ash-shaykh. Muridi ya ji cewan ba zai bar ɗariƙan nan ba kwata-kwata bayan ya karɓe ta daga hannun shehinsa. In ka ce ka karɓa ka fita, to shikenan ka rabu da ɗariƙan Shehu Tijjani. Na biyu shine iltizamuhu adamu jam'iha ma ayi ɗariƙatin ukhra. Ba a haɗa ɗariƙa Shehu Tijjani da wata ɗariƙa. Misali ka ce kana ɗariƙan Tijjaniya, kana ɗariƙan Nakashabandiya, ko kana ɗariƙan Arusiya, ba a haɗawa. Ita ɗariƙar Shehu Tijjani ita kaɗai ake yin ta, saboda kamar yadda sauran ɗariƙu su ma sun sa irin waɗannan ƙa'idoji mafi yawancinsu. Sannan na uku, iltizamu adama ziyaratul awliya ahya wa ahya'an wa amwatan bi qaidi tabarruki wal istimdadi. Duk ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ba zai je yayi ziyarci wani wali wanda yake wajen ɗariƙar Shehu Tijjani ba, amma ziyaran an yi ƙaidin ta bi ƙaidin tabarruki, ka je dan neman albarka, wal istimdadi, ko dan neman madadinsa. Amma dan ka ziyarce shi a mazaunin ɗan uwanka musulmi ko ziyara na wani ƴan uwa na abin da ya shafi zumunci, wannan ɗariƙa bata hana ba. Amma dai ziyaran neman madadi, kana da Shehu Tijjani baka zuwa ko ina wajen wani waliyi. Duk wani wanda ba cikin ɗariƙa yake ba, ba za ka ziyarce shi neman madadi da neman tabarruki ba, sai dai in sahabban manzon Allah su kan di yanda ka je ka ga kabarin sahabban annabi, to waɗannan ai su aba'ul auliya'i ne, iyayen waliyai ne, zaka tsaya ka ziyarce su, ka ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin sharuɗan da aka sa ɗalibi. Akwai kuma shurutul amma wanda aka kawo su kusan guda 25. Sannan a wasu littattafai ma zaka samu an fassale sharuɗan bisa tafsilin su, za a kai su har kusan guda 40 da sauransu, waɗanda abin da suka shafi kamar yin biyayya wa iyaye, yin sallah cikin jam'i, kulawa da ibada, rashin shan giya, rashin yanke zumunta, rashin yin gaba da musulmi, duk irin waɗannan an yi waɗannan abubuwa, an kawo su an fassale su a cikin littafi. To a taƙaice dai Tijjaniya ita ce ba wazifa ba ne kawai in ka yi, akwai lazumin safe da yamma wanda in baka yi su ba ko baka yi ɗaya daga cikin su ba aka ce baka yi, to akwai matsala. Kuma lazumin safen nan ba wani daɗewa a ciki, duk rashin saurin bakin kan sun ɗauke ka minti 30 ne duk lazumin da ka zauna. Wannan shine insha Allah.
Amin, mun gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To ya ku wake magana?
Umar Isa ne ya sake zuwa daga Tripoli, Libya.
Bismillah.
Ina muku
Fatan alheri.
Amin.
Wani tambaya nake so na yi, tambaya ta shine, za ka ga wasu mutane suna wazifa ko kamar lazimi haka, suna daddanna waya ko wani makamancin haka. In ka ce musu su bari ko wani makamancin haka, sai su dinga ganin kamar ba laifi ba ne. Da Allah muna so malam ya fadakar mana mutane akan wannan abun.
Na'am.
Saboda ana yawan yin haka.
Gaskiya ne.
Mun gode.
To, wannan tambayar da ya faɗa yana da kyau ƙwarai da gaske. Shine mutane su da yawa idan sun zo yin abin nan, wato lokacin da suke wazifa, za ga ko daddanna waya ko wani abu, lallai wannan bai kamata ba, saboda tahawuni ne da wuridin, bai kamata ba, musamman magana. Dama an sa cewa lokacin da mutum yake yi ba a son ya dinga yin magana ko yana yin waɗansu abubuwa, wannan duk ba su kamata ba. Domin kaman a cikin sharuɗa na abin nan, na sharuɗan da Maulana Sharif Ibrahim Sale ya kawo, to ya kawo cewa lallai akwai daga cikin sharuɗan da ya kawo akwai adamu tahawuni bil wurdi ba da aka zihi ka ta'khiri ya waqti li ghairi udhrin aw manin fa innahu min al mubiqat, da irin waɗannan, da irin cewan mutum ka zo yi sai ka shagalta da wani abu. Lokacin da ya zamana ka shagalta da Allah, kawai ka shagalta da Allah. In kuma ka gama duka wazifan nan da wurin nan ba sa ɗaukar lokaci, sai ka ci gaba da abin da zaka dinga yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da yake akwai. Amma da yin magana, ba a magana. To kuma waya, lokacin da ka ɗauki waya kana daddannawa kana lazimi, kamar magana kake yi, daidai take da mutumin da yake maka magana, saboda tana nuna maka wani abu ne, ko kila ma ka iya playing ɗin wani bidiyo ko wani abu haka da sauransu. Don haka bai kamata ba. Wannan shine insha Allah.
Na mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. To kuya kuma na waya ka bai da na fari na sa namban kan Facebook, sa kuya kuma na waya wanda ka kuma kan gidan rediyo, kuya kuma na waya kan 6145982714, wanda ke kan gidan rediyon Tanko FM da kuka sauraron mu war haka. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri. Malam, tambaya na, oh, okay, bari in doki wanda ke kan wancan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ina mini wayan shi yayi halinsa. To malam,
Kaga kafin wayansa ga abin da na gani a nan da ya kawo shuruɗul kamali. Suna daga cikin shuruɗul kamali kafin shuruɗul siha shine na biyar, na shida wanda Maulana Sharif Ibrahim Sale ya kawo as-sukun wal huɗu, nutsuwa da samun tabbatuwa, min al-ibtida'i ila al-intihai, tun daga fara wazifan har zuwa ƙarshen ta, ko lazimin ka daga farkon sa zuwa ƙarshen sa. Yawa, to wannan shine insha Allah.
Na to malam, tambaya na kuma ne ta wurin mata. In ana wazifa ko kuwa lazimi, ya batun mata yake? Saboda su da yawa kaga matan, ya ake shirya matan in kuma suna son su yi wazifa?
Za su ja gefe, ba za su haɗu da maza ba. Kamar yadda suke a masallaci, akwai ɓangaren mata, kuma za su bi jami'in ana yin jam'i da sauransu, amma mace ba za ta dinga ɗaga murya ana la ilaha illallah jan bi zikiri, su ma su dinga ɗaga murya, ba sa yi. Amma za su ja gefe su zauna yanda maza suke zaune, su ma su bi wazifa. In ita kaɗai ne kuma, hukuncin da yake kan namiji shi kaɗai haka yake kanta ita kaɗai. Haka in kuma suna da yawa za a yi jam'i, za su ja gefe su ware, ba wani bambanci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda kuma wannan insha Allah.
To, malam, bari mu komo wurin maulidi, don wani ya yi tambaya a wurin gidan rediyon, ya rubuta ya aiko wurin maulidin, wai menene ra'ayinka wurin maulidi, yadda ake yin zikiri, ake rawa da sauransu wurin maulidi, wai menene ra'ayinka daga kan wannan?
To ban gane ba, kaman zikiri da maulidi me ya haɗo su misali?
Yana gwada yadda ake yi, ake rawa, wasu ke rawa, ake kidi, ake rawa wurin maulidi, yake tambaya.
Eh, akwai gaskiya mafi aksari abubuwan da ake, zaka ga kaman irin yanda ake misali a wajen maulidi a sa, ko a ce ba wajen maulidi ba, ce an fito zagayen gari dan maulidi, sai kaga an sa kiɗa, sai kaga mutane ana ta rawa, ana kiɗa, ana rawa. Irin waɗannan abubuwan a kuskure, babban kuskure ne, babban kuskure ne. Domin abin da ya faru shine, shi Al'aslu fi zikiri, in zikiri ake yi, in zikiri ne ba kasida ba, ina magana kan zikiri. Al'aslu fi zikiri at-tumanina, shine mutum ya samu nutsuwa lokacin da yake zikiri. Amma lokacin da mutum ya shiga abin da suke kiran shi alhal, ya shiga cikin hali, ya shiga cikin jazaba, yana zikiri sai ya tashi ko yayi wani abu, wannan ba laifi, ba laifi, ba laifi, ba laifi. Wannan kenan. Sannan kuma abin da ya shafi rawa lokacin da ake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan zai iya zamantowa ja'izi matuƙar bai keta haddin shari'a ba. Abin da ba a so wajen rawan, gwamutsuwa maza da mata, a gwamutsu maza da mata, wannan kuskure ne. Sannan kuma a yi ta rawan da zai fito na baɗala, na rashin kirki, na rashin mutunci, wannan shi ma ba daidai ba ne. Amma mutum dan zai yi wani ɗan rangajinsa ko ɗan wani abu, wannan ba wani laifi ba ne. Saboda zaka samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya tafi Madina, ya isa Madina, maza da mata da yara da tsofaffi sun fito suna tsala albadru alaina, suna ta ɗala albadru ɗin nan, wasu kuma suna kaɗa ganga suna Muhammadun abdun salihun, Muhammadun abdun salihun. Kuma lokacin da suke kaɗa gangan nan, ba a tsaye kawai suke suna Muhammadu abdun salihun ba, suna rangajewa, kamar yadda al-Imam Jafar, kamar Jafar ibn Abi Talib, a ɗan uwan Sayyidina Ali, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya mai, manzo Allah ya ce masa, yake cewa kayi kama da ni a ɗabi'a, kayi kama da ni a hali, domin shi ɗin yana kama da Annabi, in ka gan shi suna kama da manzo Allah. Sayyidina Jafar, da manzo Allah ya gaya mai haka, shi Sayyidina Jafar ya ji daɗi, sai ya tashi yana juyi a gaban manzo Allah, yana rawa, yana juyi a gaban manzo Allah yana rawa. To wannan idan mutum ya zo yayi, za a duba matuƙar bai keta haddin shari'a ba, to wannan ba laifi. Amma abin da ake so, in ma mutum bai shiga cikin hali ba, saboda girmama zikirin da girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba laifi ba ne in ana yaban ka zauna ka nutsu, ka shiga cikin nutsuwanka sosai, wannan ba laifi ba ne. Amma akwai waɗanda babu shakka, muna daɗa maimaita, akwai waɗanda suna yi, in ka ga abin kyama, abin ba kyau, ba kyan gani. To waɗannan su sani suna saɓa wa Allah, suna saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da suke yi ba daidai ba ne, bai da alaka da ɗariƙa, bai da alaka da koyarwar musulunci ta kusa ko ta nesa. Wannan kuskure ne, muna musu nasiha su janye insha Allah.
Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa ke kawai tano?
Alhaji Abdullah ne daga Columbus.
Alhaji Abdullah, bismillah.
Mun shigo ne mu gaida Shehu, muna mai barka da zuwa, kuma muna murna, muna kuma gode mana Jafar kuma da shi kuma ya kawo mana Shehu. Muna bibiyan Shehu kan kowane shafi da yake karantarwa, kuma Allah saka mai da alkhairi. Kuma murna da zuwan shi, kuma bayanan da ya yi, alhamdulillah, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya zahiran wa batina, Allah ya fara tabbatar da mu kan ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah ya sa ya mutu, Allah ya sa mu mutu muna kai wannan hanya. Godiya muke yi shi, godiya kuma muke mana da
Allah. Amin, Allah ya saka, masha Allah.
Allah ya zama da mu lafiya. Assalamu alaikum.
To, mun gode ƙwarai da kira. To shin ce har wai dai kuna saurara bakan Tanko FM. Mun ba da wani minti kadan bayan haka nan she mu dasa aya saboda malai ya samu ya je huta. Malam, akwai wani abu da zaka kara kan batun tarikar Tijjani da muka karanta, wataƙila wani abu da muka manta mu taba akai?
Eh to, abubuwa kan akan ɗariƙar Shehu Tijjani suna nan da yawa. Dan kaga ga littattafai yanda na ɗebo su, abubuwan ba a yi ko ɗaya cikin 100 ba. To sai dai wani lokacin Allah ya ƙara haɗa mu ko akan shi wannan maudu'in ko akan wani topic. Amma dai abin da nake so na rufe da shi shine ina zan yi kira zuwa ga ɓangarori biyu, ko in ce ɓangarori uku. Na farko, ɓangaren da zan fara kira a kansu shine wasu ɓangare biyu ya shafi ɗariƙan Tijjaniya, ɓangare ɗaya kuma waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba. Shine kiran da nake so na yi. Kiran nan da nake so na yi shine don Allah ga mutane waɗanda suke danganta kansu da ɗariƙar Shehu Tijjani kuma suke yin aiki da ya saɓa wa koyarwan Alƙur'ani da koyarwan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sani wato Maulan Shehu Tijjani yana cewa radiyallahu anhu: "Idza samitum anni shay'an fadhinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku." Tijjani ya ce idan kun ji an ce ni Ahmadu Tijjani na faɗi wata magana, to ku auna maganan da na faɗa da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, in yayi daidai ku bari, ku karɓa. In yayi ba daidai ba kuma ku ajiye mun, ku riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan muna nasiha ga waɗanda suke cewa su 'yan ɗariƙa ne, amma suna zuwa suna yin waɗansu abubuwa da zai saɓa wa ɗariƙa, da zai koyar da waɗansu abubuwa waɗanda ba daidai ba. Alal aƙalla ka fito ka ce kai ba ɗan ɗariƙan ba ne, in ya so ka ga ka yi abin da ka ga dama, amma ka yi wani abu da zai zo kuma ya cutar da mabiya ɗariƙan, wannan abun kuskure ne. Muna kira da nasiha dan Allah dan Annabi, masu irin waɗannan abubuwan su daina. Mu 'yan almajiran Shehu Tijjani 'yan uwan juna ne. Ka'ida shine mu so juna, mu ƙaunaci juna. A duk yanda almajirin Shehu Tijjani yake, baya cutar da ɗan uwansa almajirin Shehu Tijjani ta hanyar yayi wani aiki da zai jawo wa ɗan uwansa Batijjani zagi, ko ya faɗi wata magana da za ta je ta jawo mai zagi, ta jawo ɗan uwansa zagi, balantana ta je kan Shehu Tijjani. Annabi ya gaya wa Shehu Tijjani ya ce, "Qul li ashabika la yudhi ba'duhum ba'dan." Ka gaya wa sahabbanka kas sashin su ya cutar da sashi, almajiranka kas su cutar da junansu. Fa inna zalika yuzini, haka yana cutar da ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kirana na ɓangare na biyu shine zuwa ga waɗanda ba sa Tijjaniya. Abu na farko, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yi magana akan abin da baka da ilimi. Tijjaniyan nan da littattafanta da ka'idojinta, to in ka ga wani abu, ba kawai zaka je ka ce kai da molanka zaka zo ka faɗi wannan abun ba. Ko littattafan ne, tambayi malamai su maka bayani. Musamman shi Ibnu Taymiyya yayi bayani, yayi jawabi a cikin littattafansa, ya faɗa cewa littattafan sufaye littattafai ne da suke da santsi, suna da santsi. Yake cewa faman lam yudakhilhum ala taqiqi, wanda bai shiga cikin sufaye ba da gaske, wa nazala ma hum alaihi, ya je ya ga abin da sufaye suke aikatawa, ga ma'anonin maganan su, ga kaza, kawai ya faɗo musu da kawai shi zai yi wa sufaye raddi. Ibnu Taymiyya ya ce raja anhum wa khasiqun wa hasir, zai dawo yana taɓaɓɓe, yana mai asara, saboda suna da waɗansu, ya ce saboda suna amfani da kalmomi waɗanda suke masu rikitarwa, wanda su kaɗai suka san ma'anan kayansu. To kawai littattafan ɗariƙoƙin sufaye da kake gani, littattafan mun nan muna amfani da terminology da in baka san mu ba za ka faɗa ruwa. In kana son ka san wannan, ka shigo cikin mu. Don haka wannan nasiha nake yi ga wanda yake kin wuridin Shehu Tijjani, yake kin Shehu Tijjani, nasiha, nasiha wallahi na ya daina. Alal aƙalla ko ba za ka yi wuridin ba, kar ka yi zagi, kar ka yi zagi. Amma mu mun ga wanda suka mutu suna zagin ba su mutu da imani ba, wallahi ba su mutu da imani. Wannan shine nasihan mu, kuma muna faɗa in ka ga wani abu ne, in hujja kake nema, tambayi malamai za su baka. Wannan shine kira. Sannan kira na na ƙarshe sai zuwa ga ɓangare nasiha ɓangaren shi shine ɓangaren su kuma Tijjanawa waɗanda suke riƙe, wanda alhamdulillah su ne mafi yawan Tijjanawa a duniya, su ne wanda suke riƙe da ɗariƙan na gaskiya, ɗariƙan na gaske, suna yin ta saboda Allah. To waɗannan su ci gaba da yaɗa ɗariƙar Shehu Tijjani. Duk yanda mutum ya je, ya yi ƙoƙari ya ga wuridin nan alkhairi ne. Kar ka bari kuna zaune da wasu mutane baka nuna musu alkhairin wuridin ka jawo su sun dinga yi ba. Ana son a samu zakirai da yawa. Dukkan bala'in da muke ciki yau, da muna yawan istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, da Allah zai yayi mana. To amma an zo Allah ya kawo mu wani zamani na mutanen da ƙaryata bayin Allah, ƙaryata waliyai, ƙaryata abubuwan da yake wanda suke tabbatattu a musulunci, amma tunda malamin ka bai gaya maka cewa wannan abun haka ba ne, to shikenan inkari ya shiga cikin zukatan mutane. To wannan muna nasiha da dukkan batijjani na gari, in ya je ya yaɗa kyawawan koyarwa na ɗariƙar Shehu Tijjani, a yaɗa la ilaha illallah, a yaɗa salatin manzon Allah, a yaɗa istighfari a tsakanin mutane. Wannan shine asasi na ɗariƙar Shehu Tijjani. Wannan shine kiran da nake yi. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Ya ba mu sa'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma Alhaji Afirka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan gidan rediyo naka, Allah ya kara mai albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya tabbatar da mu akan koyi da Annabi. In rufe da baitin da ɗazu na faɗa na Shehu Ibrahim, wanda Shehu Ibrahim yake cewa ita ɗariƙan nan namu, ɗariƙu madil fadli war ridwani, ussisa bis sunnati wal furqani, ɗariƙa ce ta tsantsan neman tsantsan yardan Allah, wanda an kafa ta ne bis sunnati, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal furqani, kuma an kafa ta ne da Alqur'ani. To Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu, ba mu gaskiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Barka sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode ƙwarai, malam, da na neme ka ka samu ka zo muka tattauna. Na san lokacin ka bai da yawa saboda mutane da yawa na neman ka. Na gode ƙwarai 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 wallahi da ka samu lokaci ka zo muka tattauna ta da kai, kai muna bayani mana. Ina fata an gamsu da bayanan da ka yi. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya bar mu tare, Allah ya kiyaye ka, Allah ya baka lafiyar jiki da yawancin rai. Kuma Allah ya sa wayanda suka saurare ka yau, Allah ya sa doki maganar da kai so a yi aiki da shi yanda ya kamata. Mun gode.
Insha Allah.
Na yi imani cewa kamar kowane lokaci muka mika hannu muka kar ka ka zo ka
bayani. Insha Allah wannan labas.
Insha Allah, Allah ya sa. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, malam. Mun barka ka samu ka ji ka huta tunda kana nan kana tuwari, ba mu so mu dame ka da yawa. So ka samu ka je ka huta.
Ba komai, insha Allah. Allah
Mun roƙe ka addu'a, bayan haka nan shi mu dasa aya kan shirin mu a yau.
To bismillah, sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih lima ughliq الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode ƙwarai, malam, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. To shin albishinku masu saurare, ina gode muku duka baki ɗaya da kuka zo kuka saurari malam yau, muka dashi muka tattauna, kuka samu ka share bidiyon yadda ya kamata. Kowane lokaci kun same mu kan Tanko FM kan www.tankofm.com. Muna da amfani kuma da app. Shi sa wanda ke da Android phone, kuka je Play Store kuka sa Tanko FM cikin Play Store ku, kun samu, ya ke ce maku, download app mu, ku yi amfani kan app. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka alheri. Ni ne naku Alhaji Africa daga nan Columbus, Ohio, ƙasar Amurka, na kawo muku wannan shiri. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance lafiya. Salamu.